Tanhauna anil munkar, kuma kuna hani daga mummuna, sannan wa tu'minuna billah, kuna yin imani da Allah. Da haka aikin da'awa aiki ne mai muhimmanci, aiki ne da duk wanda ya samu kansa a ciki, mace ko namiji, to yayi wa Allah godiya cewa Allah ya zaba masa tafarkin annabawa ya dora shi a kai. Ubangiji ta'ala bai dora ka ba akan tafarkin waɗansu cima baya cikin mutane, sai ya dora ka akan tafarkin annabawa wanda su ne zaɓaɓɓun halitta cikin halittar Allah. Kamar yadda na faɗa, zan kasa magana ta kashi uku. Kaso na farko, ƙidaya ko lissafa hanyoyin yaɗa da'awa ko kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Cikin waɗannan hanyoyi da zan lissafa, waɗansu zan ambace su ba tare da sharhi ba, waɗansu kuma zan iya musu sharhi. Sannan za ku samu waɗansu daga ciki a yanzu haka masu da'awa ko ƙungiyoyin da'awa ko ɗaiɗaikun mutane da ke da'awa, maza ko mata, suna kansu suna yin su. Waɗansu daga ciki ko da ana yin su, hanyar da ake bi wajen aiwatar da su ba ta da inganci, tana buƙatan gyara ta, tana buƙatan inganta ta. Na zaɓi hanyoyi da yawan gaske, amma yadda na ga lokaci ya taƙaitu, sai zan taƙaita akan hanyoyi ɗaya-ɗaya har guda 30 na yaɗa da'awa a cikin addinin musulunci. Hanya ta farko, hanyar ilimi. Ana yaɗa da'awa ta hanyar yaɗa ilimi. Shi kuma ilimi hanyoyin yaɗa shi suna da yawa. Daga cikinsu akwai makarantu namu waɗanda muka gada tun iyaye da kakanni, irin makarantun zaure da malami ke sa ɗalibai su buɗe littafi ya karantar da su, ya ilmantar da su wani abin da yake da alaƙa da addinin musulunci, tafsirin alƙur'ani ko ilimin hadisi ko ilimin fikihu ko ilimin tauhidi. Sannan kuma akwai makarantu waɗanda aka yi su a zamanance, galibi na islamiyya, waɗanda suka shafi mata kaɗai zalla ko waɗanda suka shafi yara ƙanana kaɗai zalla. Sannan kuma akwai makarantu waɗanda suke na hardar ƙur'ani, halakatu tahfizul ƙur'an, wato ainihin majalisin hardan alƙur'ani, ko da yake bai yawaita ba a sauran garuruka, amma a nan Kano akwai masallatai da dama na juma'a da zaka samu a kullum bayan sallar la'asar akwai keɓantattun alarammomi ko ɗaya ko biyu da ake tara musu yara 40 ko 50 ko sama da haka, aikin su hardatar da su littafin Allah mai girma. To wannan su ma nau'i ne na makarantu. Sannan kuma akwai makarantu wato waɗanda suke ba da ilimin zamani garwaye da tarbiyyar addinin musulunci, wanda asalin makarantar ta boko ce, amma a cikinta an tsara darussa da suke da alaƙa da alƙur'ani ko hadisin manzan Allah ko tauhidi ko sira, wato tarihin annabi ko tarihin musulunci, don ƙoƙarin cusawa yara waɗannan ilimomi gwargwadon yadda ya dace da shekarun da suke ciki a matakin ilimi na farko na firamare ko ƙarama da babbar sakandare. To akwai irin waɗannan, dukkaninsu waɗannan idan kika samu kanki wajen kafa ɗaya daga cikin waɗannan makarantu da na lissafa a baya, to ki tabbatar kina yin amfani da ɗaya daga cikin hanyoyin yaɗa da'awa a cikin addinin musulunci. Ba lallai ba ne sai kin zama mai wa'azi, dan ba kowa ke iya zama mai wa'azi ba. Wata na iya yi, wata ko tana da ilimi ba ta iya tsayawa ta kalli mutum 10 ta yi musu wa'azi ko ta faɗakar da su, saboda abin yana buƙatar jaruntar magana a gaban mutane. Ba zan manta ba, wani abokin karatu na yake bani labarin malamin su. Malamin sa ne da ya karantar da su, ya yaye ɗalibai manya-manya. Daga cikin su su ma malamai ne da suke da makarantu suke gabatar da abubuwa na addinin musulunci. Wata rana sai a gaito shi a taro irin wannan. Su suna so su yi alfahari da malamin su. Don haka a cikin tsari na masu jawabi sai aka sa shi a ciki. To bayan an zo daidai inda za a kira sunan shi, aka koɗa shi, aka yi masa kirari da ya kamata a yi masa da ya dace da matsayinsa. Saboda haka kowa ƙishirwan jin labari da san in ji kwakwaf ta riga ta saka zuciyarsa, so yake ji mai malamin zai ce. Da ya tashi ya kalli mutane sai assalamu alaikum, gaba ɗaya ɗakin taro suka ce wa alaikum salam. Sai ya kalli mutane kawai rikice, ya yi shiru. Aka yi shiru, shi ma ya yi shiru. Da aka jima ya rasa yadda zai, kawai sai kwaɗa kiran sallah. Ya gama kiran sallah har ya zuwa la ilaha illallah, ya ajiye abin magana ya koma ya zamansa, saboda ya rikice bai san me zai ci a mutane. Kaga ai ba dan jahili ba ne ba, amma dai wannan abin na buƙatar gogewa ta musamman ta yin magana a gaban mutane.
Da haka za ki iya samun wata tana da ilimi, ba ta da gogewar magana a gaban mutane, amma za ta iya shiga aji ta karantar, za ta iya tara adadi na yara ko mata 'yan uwanta ta karantar. Don haka dai hanyar yada ilimi ɗaya ce daga cikin hanyoyi wato ainihin na yada da'awa a addinin Musulunci, ko musamman makarantu na zamani waɗanda za a garwaya su da tarbiyyar addinin Musulunci suna da muhimmanci. A cikin mai magana cikin ku wata ta yi nuni da cewa akwai illa ga wanda ya karanci boko zalla wanda bai da tarbiyyar addini, kamar yadda kuma akan samu kasawa ga wanda ya karanci addini tsantsa ba tare da ya samu wani ɓangare na wayewar zamani ba a rayuwar yau, dan ba zai iya sanin yadda zai alakanta alaka tsakanin rayuwar mutane da abin da ya haddace na ayoyin Alkur'ani ba, ba kuma zai iya kulla alaka ko auratayya tsakanin rayuwar mutane ta yau da abin da ya karanta na ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba. Sannan kuma zai wahala ka samu wani mutum gogagge a ilimin zamani, gogagge a ilimin addini. Ko da za a samu wannan, kila ɗaya ne cikin dubu, dole ɗaya zai rinjaye akan ɗayan. Wato kenan abin da ake buƙata, ɗan boko wanda yake da tarbiyyar addini ko malamin addinin da yake da wani ɓangare na wayewar kai a zamanance, waɗannan su ne za su iya taimakawa addini wajen ciyar da shi gaba. Amma mai boko zalla, boko aƙida, shi zai taimaka ne wajen karya addini, ko ba wai da niyya ba, kawai dan ya jahilci addinin. Kamar yadda wanda ya karanci addini tsantsa ba tare da yana da wayewar zamani da rayuwar da mutanen su ke ciki ba, to za a iya masa wayo akan kowane irin abu. Galibi za a kirawo shi taro, sai a mayar da shi aikinsa budewa da addu'a ko rufewa da addu'a, amma abin da ke tsakanin budewa da addu'a da rufewa da addu'a ba ya da nasibi ko rabo a ciki. Ma'ana ana nufin shi abin da ya karanta baya da tasiri a wajen wannan taron, baya da kowace irin gudunmawa da zai iya bayarwa wajen gyara rayuwar mutane. A taƙaice dai, samun yada ilimi ɗaya ce daga cikin hanyoyin yada da'awa a addinin Musulunci. Hanya ta biyu, gabatar da huɗuba. Ana yin huɗuba a addinance ta Juma'a a kowane mako, wadda kamar wata kafa ce ta yada labarai mai watsa shirye-shiryenta a kowane mako. Ana yin huɗuba a Idi, ana yin huɗuba wato ainihin a ƙaramar sallah ko babbar sallah, wato shine dai idin kenan. To shi idi ko huɗuba inda take da tasiri wajen gyara al'umma, dukkan musulmi da mai ƙwazo na ƙololuwar sama da mai tsaka-tsakiyan ƙwazo da wanda yake mai ƙarancin riko da addini yakan je sallar Juma'a. Da sarki da gwamna da kwamishina da darakta da Alhaji wani da malam wani, in suka je huɗubar Juma'a, dukkan su sun sallama wa liman akalarsu. Ba wanda zai ce ya yi azarbabi ya tashi ya juma'ar shi kaɗai ya tafi kafin liman ya karasa. Sai kuma aka shar'anta ita huɗuba ita take rigayar sallar Juma'a, wanda ke nufin saƙon da kai liman kai tattalin sa ka zo zaka faɗa, dole da sarki da gwamna da darakta da Alhaji wane su saurare ka har sai ka kammala. Irin yadda baka da hurumin ka gansu a lokacin da kake so, amma yanzu kana da hurumin ganin su a kowane mako, za su zo masallaci a sahun gaba ko a na biyu ko a na uku. Mutum ko a ƙarshe ya tsaya, ansa kowa wato ta na'urar ɗaukaka sauti tana kai mashi, dole zai ji ka. To wannan shine ke da muhimmancin yin amfani da mimbarin Juma'a wajen isar da sako na musamman ga al'umma kan abin da ya shafi rayuwarsu ta addini ko rayuwarsu ta siyasa ko rayuwarsu ta tattalin arziki ko irin kalubalen da yake fuskanta su a zamanance a mataki na cikin gida ko mataki na waje. Wannan shine abin da ya sa mimbarin Juma'a ke da tasiri, kamar yadda mimbarin Idi karama ko babba ke da tasiri don isar da sako wa al'umma. Sai dai an samu kasawa, duk da cewa ga masallatan Juma'a masu yawa a cikin Kano kaɗai, za a sami masallatan Juma'a kusan 20 ko sama da 20. Idan ka je Kaduna haka, idan ka je Borno ko Sokoto haka. To amma sai ka samu ko dai galibin limamai suna karantawa mutane hudubobi irin wanda Shehu Usmanu ya yi shekara 200 da ta wuce, wanda ba su da alaka da abin da mutane ke ciki a yau, ko kuma galibin limamai suna karanta hudubar cikin harshen Larabci ba tare da fassarar ta ba a yaren da mutane ke ji, wanda kuma dukkan mutum 100 da suka je sallar Juma'ar, da wuya ka samu ɗaya daga cikinsu wanda yake da kwakwaran jin harshen Larabci, ballantana ya gane saƙon da liman ya isar masa. Wanda a nan idan ana so mimbarin Juma'a da na Idi su zama sun yi tasiri wajen kawo rayuwar mutane juyin juya hali, to dole ne ya kasance huɗubar da za a riƙa yi ta dace da zamanin da mutane ke ciki. Kar ya kasance a karanta mutane huɗuba irin wadda ta shekara 200 da ta wuce da matsalolin wancan zamani, a daidai lokacin da muke raye da Irin su Bush, irin su Blair, irin su Obasanjo a ƙasar mu, wanda huɗubar Juma'ar bata shafe su ba ko ta kusa ko ta nesa. Kare kasance huɗubar Juma'a ta zama tarihi ake karantawa mutane, ba abin da yake da alaƙa da rayuwarsu ba. Na tabbatar in za a yi amfani da mimbarin Juma'a wajen isar da sako ta hanyar tsara hudubobin da suka jace da kuma ƙoƙarin fassara huɗubar zuwa ga yaren da mutane ke ji, ba a larabcin ta tsantsa ba, to wannan zai taimaka wajen gyara rayuwar mutane da kuma yaɗa da'awa cikin addinin Musulunci. Hanya ta uku daga cikin hanyoyin yaɗa da'awa, tarukan wa'azi da aka saba yi a ƙarƙashin ƙungiyoyi ko ɗaiɗaikun malamai. Ƙungiyoyi na mata ko wanda suke tsara wa'azi ko duk wata, ko duk bayan wata 2, ko duk bayan wata 3. Akwai wanda suke da taruka a mataki na jiha, akwai masu taruka a mataki na tarayya. Sannan akwai ƙungiyoyi na maza waɗanda suke da irin waɗannan ayyuka. To taro irin waɗannan da ake tsarawa na taruwar wa'azi, taro ne da zai haɗa maka fuskoki daban-daban, kuma ɓangarorin mutane daban-daban, kuma daga gidaje daban-daban, daga fagen rayuwa daban-daban. Isar musu da saƙo kamar ka baiwa saƙon damar ya yaɗu zuwa ga ɓangarorin da mutanen ke wakilta. Ɗan kasuwa yana wakiltar ɓangaren kasuwa, ɗan boko yana wakiltar ɓangaren 'yan boko, academician a university yana wakiltar su, sannan ma'aikacin gwamnati na wakiltar ɓangarensa. Haka manomi da masassaƙi da makiyayi duk yana wakiltar mutanensa idan ya zo taron wannan wa'azi. Da haka yin amfani da taro wajen isar da sako na addinin Musulunci abu ne mai matuƙar muhimmanci. Sannan hanya ta huɗu, hanyar tsara laccoci, wanda laccoci sun sha bamban da tarukan wa'azi. Tarukan wa'azi galibin su akan yi su ne a cikin garuruka, wani lokacin a ƙofofin sarakuna ko a masallatai na Juma'a ko a ƙofar hakimi da sauran wurare da aka saba yi. Amma idan aka ce lakca, daga ji wani abu ne da yake da siffa ta zamani, gabatar da lacca a makarantu ko na sakandare ko kuma manyan kwalejojin gwamnati da universities, don a gabatar da lacca kan wani maudu'i da yake da alaka da su waɗanda suka gayyaci laccar ko waɗanda suke masaurara laccar. To wannan ma ɗaya ne daga cikin hanyoyin yaɗa da'awa. Za ku yarda da ni kan cewa idan za a yi taro na wa'azi wanda aka saba yi na yau da gobe a ƙofar gidan sarki ko ƙofar hakimi, ba lalle ba ne ba da ke cikin jami'a yoyi tattaki ya zo irin wannan taron, don yana ganin bai shafe shi ba, na sauran gama garin mutane ne ake wa. Amma lokacin da aka ce ana lakca a theater 1 ko theater 3 ko wani wuri, to ya san taro ne irin na ire-iren su 'yan takarda, da haka zai je ya saurara ya ji me za a faɗa mashi. Shi kuma wanda yake cikin gari, idan an gayyaci lacca a irin wannan wuri, shi garun jami'ar ma ko gininta da katon gate din yayi masa wani gingirin gim, yana ganin kare je shiga a ce ina zaka, ba zai zo wajen ba. Da haka galibi a laccoci da ake a manyan jami'o'i za su tattauna ne akan abin da suke da alaka da rayuwar 'yan zamani ko 'yan boko ko matasa maza ko mata, yayin da tarukan wa'azi galibi zai fi shafar gama garin mutane da muke da su a cikin gari, wanda su suka fi yawa a cikin kowace al'umma. Ashe tsara irin waɗannan su kansu wato hanyoyi ne na yaɗa da'awa a cikin addinin Musulunci. Hanya ta biyar daga cikin hanyoyin yaɗa da'awa, gabatar da shirye-shirye ta kafofin watsa labarai, rediyo ko talabijin. Wannan yana da tasiri. A wannan taron a yanzu, kamar yadda aka ce, mahalarta banda manyan baki da suka halarta, wato mace 120 kaɗai. Amma a yanzu wannan shirin da ana gabatar da shi ne a rediyo live haka a gidan rediyo ko talabijin, to mutum 500,000 za su saurara lokaci kaza, ko mutum miliyan 1, gwargwadon nisan zangon da kafar watsa labaran take ji. Wani shirye-shirye nake da nake na fatawa a gidan rediyon Jigawa kowace Lahadi. Na yi mamakin da nake samun takardu daga jihar Yobe, ban yi tsammanin rediyon yana kaiwa can ba. Na yi mamakin takardu da riƙa samu daga jamhuriyar Nijar da tambayoyi akan haka. Na yi mamakin tambayoyi da suka riƙa zuwa daga Kwankela a cikin jihar Bauchi ko Alkaleri a cikin jihar Bauchi, wani lokacin har da birnin tarayya Abuja. To kaga kafar watsa labarai za ta baki dama in kina da shiri a ciki na musamman, talabijin ko rediyo, wajen yin magana da adadin mutane masu yawan gaske wanda ba wani ɗakin taro da zai iya haɗo miki kawunansu. Da haka da yin amfani da kafar watsa labarai wannan ɗaya ce daga cikin hanyoyin yaɗa da'awa. Hanya ta shida, rubutu a jaridu da majallu, ko waɗanda suke gama garin majallu da jaridu waɗanda suka shafi labarai, kowa na iya karantawa, musulmi da wanda ba musulmi ba, ko kuma daman jaridu da majallun da an ba su suna na addinin Musulunci, suna da adireshi na addinin Musulunci. Kowace yana da kyau a yi amfani da ita. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya baki baiwar rubutu a jarida ko a wata majalla wadda zaki isar da wani sako na addinin Musulunci, to zaki bayar da taimako mai yawa.
Kuma a irin wannan ba wai sai jarida ko majalla ta musuluncin kadai ba, daidai da jaridu gama garin jaridu waɗanda suke ɗauke da labarai, waɗanda ma kila cikin mamallakansu ko mafiya yawan masu karanta su ba musulmi ba ne, in kin samu an baki wani column a ciki da zaki yaɗa wata da'awa ta addinin musulunci, yana da muhimmanci. Misali, ana tuhumar musulunci a zamanance cewa addini ne ta'addanci. Idan an tashi buga hujja da wannan, sai a kawo jihadi a matsayin babban adireshi na ta'addanci a musulunci, a kawo yaƙin Badar da Uhud da Ghazwatul Ahzab a matsayin ababe da ke gaskatawa mai saurare cewa addinin musulunci dan ta'adda ne. To ke ko kin karanta yaƙin Badar, kin san wace shekara aka yi da ina aka yi da menene yasa aka yi yaƙin, kuma menene sakamakon yaƙin bayan an kammala. Kin karanta yaƙin Uhud, kin san wannan. Kin karanta Ghazwatul Ahzab, duk kin san wannan. Waɗannan yaƙe-yaƙe guda uku dukkaninsu ba waɗanda aka yi su a Makka, galibinsu an yi su ne ko a Madina ko a kusa da Madina. Tsakanin mutumin Madina da aka zo aka kawo mishi hari da mutumin Makka da ya kawo wa harin, wane ne ɗan ta'adda, wane ne kuma wanda kare kansa yake yi? Na tabbatar za ku yadda akan cewa mutumin Makka da ya ciyo kilomita 120 don ya kawo farmaki Madina shine ɗan ta'adda, ba mutumin Madinan da ya ɗauki makami don ya tsare garinsa ba. Ashe a nan Qurayshawan da suka yaƙi Annabi suna 'yan ta'adda, ba annabin da ya ce da sahabbai ku fita mu kare kanmu ba a yaƙin Uhud ko a Ghazwatul Ahzab. Sannan a Badar da aka yi ba Makka ce ba Madina bace ba, amma Badar ta fi kusa da Madina, kilomita 70 ne tsakanin Badar da Makka, kuma kilomita 300 da wani abu. Wanda ya ciyo tazaran kilomita 70 shi ya tsokana, ko wanda ya ciyo kilomita 300 da wani abu? Lalle wanda ya ci 300 da wani abu shine ya zo tsokanar faɗa. To a irin waɗannan, idan kina da irin wannan ilimi, Ubangiji ta'ala ya baki bala ai turancin da zaki iya rubutawa ki kare musulunci, to kin ga akwai buƙatar ki haka. Wannan hanya ce ta yada da'awa, domin lokacin da limami ke huɗuba akan mimbari, musulman da suka zo wajen kawai yake wa, amma arnan da yake zaune a Abuja ko a Lagos ko a Abakaliki ko a Port Harcourt, shi bai ma san me ake cewa ba. Amma lokacin da aka rubuta a jarida ko aka rubuta a majalla, yana ɗakinsa zai gani ya ga cewa bari mu ji wannan me suke cewa, sai ya zanto kin kawar da wata tuhuma da ake wa addinin musulunci. Da haka rubutu a jarida ɗaya ne daga cikin hanyoyin yaɗa da'awa. Hanya ta bakwai, rubutattun bayanai. Ka iya cewa ƙananan littattafai ko kuma rubutattun bayanai. Bari in yi bayanin su don ku fahimta. Ƙaramin littafi mai shafi 30 ko 40 ko 50, ƙasar 100. Wani lokaci rubuta waɗansu shafuka na takarda guda uku, a yi musu wani design mai ban ƙaye, a yi musu wani babban adireshi mai jan hankali, a buga su dubbai a yada. Duk wannan hanyoyi ne na yada da'awa. Wani ɗan pamphlet za a yi, ko wani ɗan ƙaramin littafi, ko wani rubutaccen bayani, wannan dukkaninsu hanyoyi ne na yada da'awa. Za ka iya ba mutum a motar haya da ya shiga daga nan tsohuwar jami'a ta Bayero University kafin ya je sabuwar jami'a, ya karance shafi 3. Mutum zai iya shiga mota daga ƙofar Kabuga kafin ya je Bata, ya karance shafi 2 ko shafi 3. Irin rubutaccen bayanin da zai ja hankalin shi, in littafi ne mai shafi 100 zai gaba da lokacin karantawa, amma shafi 2 ko 3 ya kamata ya karanta, musamman idan an yi da uslubi mai kyau. Yan Hausa ce, gyararriyar Hausar da aka bi ka'idar rubutun Hausa, aka kiyaye dokokin rubutu na orthography din Hausa. In Turanci ne, shi ma Turanci gyararre, ba na 'yan koyo ba, na waɗanda suka iya suka gwanance. In ma kowane irin yare ne wanda aka iya, kuma ya zanto akwai jan hankali a ciki. Dan dukkan wanda yake tallata wani abu yakan kaɗawa abin ƙararrawa ya masa kwalliya dan ya ja hankalin wanda yake son ya saya ko ya taya. To haka lokacin da kake ɗauke da da'awa abu ne mai tsada, amma tsadar da'awa kai kaɗai kasanta, wanda kake kira bai san kimar da'awa din ba. Sai ka yi wa abin kwalliya, ka koɗa shi kafin ka jawo hankalinsa, ka farauci zuciyarsa har ya yarda da abin da kake faɗa. Da haka waɗannan rubutattun bayanai ɗaya ce daga cikin hanyoyin yaɗa da'awa. Kuma a ce akwai tsarin fitowarsu ko duk wata-wata, ko duk bayan wata 2, ko duk bayan wata 3, ko duk lokacin da aka ga ya dace. Hanya ta takwas daga cikin hanyoyin yaɗa da'awa, hanyar jaridar bango. Fassara ce ta kai tsaye na wani abin da gani ɗalibai suna yi lokacin da muke karatu a university na Madina. Jaridar bango, ko ta mako mako ko ta duk wata, ƙatuwar takarda ake samu makekiya, sai a kasa ta gida gida. Wannan ɓangaren wani ɗan takaitaccen labari na wani abu da ya faru wanda zai iya zama wa'azi. Wancan ɓangaren wani column ne na wani hadisi ingantacce aka yi masa sharhi da ɗan ƙaramin bayani. Wancan ɓangaren wata aya aka fassara, wancan ɓangaren wani tarihi na addinin musulunci, wancan ɓangaren wani kacici kacici.
Da ake son ka rubuto ansa akan adireshi kaza kafin nan, kafin lokaci kaza, za ka samu kyautar littafi kaza, ko kaset ɗin malam wane, ko na tafsiri, ko na hadisi, ko na fikihu, dan jan hankali da zuga mai karatu. Yawanci akan kallafawa ɗalibai wanda suke karatu a ɓangare kaza, ku rubuta jaridar bango ku kafe a wuri kaza, a sa wani malami ɗaya ko biyu waɗanda za su zamanto su ne supervisors akan wannan jarida. To yawanci wannan yana da tasiri. Kafe irin wannan jaridar bango, fankaceciyar takarda, a yi mata frame, a sa glass, a yi rubutu mai kyau, a samu na farko mai tunanin kila ba shi ya rubuta abin da hannunsa ba dan baya da kyan rubutu. Zaka iya samun mutum na da tunani amma baya da handwriting mai kyau. To sai ka samu mayar rubutu da iya, wanda kuma wani lokacin ƙwararren rubutu kuma baya iya cin jarabawa, amma dai ya iya rubutu, Allah ya bashi wannan baiwar. Wannan ba ina zagin waɗanda suka iya rubutu ba ne ba, a'a, akan samu haka na ce, ba wai kowa da kowa ba. To idan aka haɗa ƙarfi da ƙarfi, tunanin wane da ƙwarewar rubutun wane da bayar da design mai kyau irin na wane da waɗansu zana fulawoyi daga wannan zawiya zuwa waccan zawiya na wane, sai ga an fitar da jaridar bango ta mako mako ko ta wata wata. Idan a jami'a ne, a kafe ta a ƙofar shigar ɗalibai, kamar ƙofar faculty ko na department, ko wani ƙofar wani ɗaki na lecture da ake yi, ko wajen student affairs, ko wani wuri makamancin haka. Idan a ƙofar ma'aikata ne ta ilimi ko ma'aikatar yada labarai, duk a kafe ta yadda in ma'aikata sun zo su karanta. Kuma abin da za a rubuta ya zanto wanda yake da alaka da mutanen da ke wujin ne. In ma'aikata ce ta gwamnati, da abin da za a rubuta yana da alaka da amana wajen aikin gwamnati, da riƙe alkawali wajen aikin gwamnati, da zuwa akan kari, da rashin gudu, waɗansu ababai makamanta waɗannan. Ko da ba a faɗe su kai tsaye ba, an yi wani shatale-tale amma an je gare su ba kai tsaye ba. In abin da ya shafi ɗalibai ne, abin da yake da alaka da ilimi da muhimmancinsa, da tarihin wani gogagge mai ilimi, ko wanda ya fara yin bincike akan abu kaza, ko wanda ya kawo theory na kaza a cikin ilimi kaza, duk wannan yana da tasiri wajen yaɗa ilimi da da'awa. Ko ba da wani kacici kacici cikin khulafa'ur rashidun, wane ne wane, wane ne wane, ko al-ashratul mubashshara bil janna, mutum 10 da aka wa bishara da aljanna, ko mutumin da shi kadai yawa annabi mubaya a so uku a bai'atul ridwan, inda Allah ce laqad radiyallahu anil mu'minin idh yubayyi'unaka tahta shajara. Wane ne wannan wanda ya bi layi yayi mubaya'a, ya sake biyo layi a baya yayi mubaya'a har sai da ya so uku shi kadai cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wannan wani abu ne na motsa sha'awar jin labari a wurin mutum, wanda za ka yi amfani da hanya ta yakar tunaninsa. To wannan duk jaridar bango wani abu ne da zai taimaka wajen yada da'awa, wato wadda za a yi ko a makarantu, ko a ofisoshi, ko a ƙofar a headquarter na ƙungiyar ku, ko wajen wannan taron. Daidai da wajen wannan taron na kwana 3 ya kamata a ce jarida uku ta fito. Akwai jaridar yinin farko da jaridar yini na biyu, akwai kuma wadda aka kafe ta shafi dukkan yinin guda uku, ba za a cire ta ba sai ranar ƙarshe. To wannan ɗaya ce daga cikin hanyoyin yaɗa da'awa. Dan break da za a fita kafin a dawo, sai wata ta tsaya ta ga me aka rubuta, sai ta tsaya ta karanta. Yanzu kamar waɗannan ayoyin da aka rubuta suna wakiltar wannan, amma da za a yi sharhi da bayani, to kuma da sun wakilcin nasu yafi yadda aka yi su yanzu haka faɗi. Ina nufin dai wannan hanya ɗaya ce daga cikin hanyoyin yaɗa da'awa. Hanya ta tara, ribatar lokuta na musamman wajen yaɗa da'awa. A ribaci lokuta na musamman wajen yaɗa da'awa. Lokacin da watan Ramadana ya matso, kafinsa da mako ɗaya ko mako biyu, tsara waɗansu laccoci domin shigowar watan Ramadan. Sannan kuma ya kasance an kalli Ramadana ɗin a addinance, kar mu kalli janibin ibada kaɗai. Galibi idan mun tashi tsara lacca akan faɗi Ramadan, falalar watan Ramadan, yadda za a yi ibada, yadda mutum zai ramuwa ko kafara, wannan duk suna da muhimmanci. Amma ko waɗansu darussa, wani darasi za mu koya ta fuskar tattalin arzikin ƙasa a cikin watan Ramadan? Wani darasi na kiwon lafiya za mu koya a cikin watan Ramadan? Wani irin darasi na tarbiyya za mu koya a cikin watan Ramadan? Sannan watan Ramadan a tarihin musulunci, a shekara 23 ɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 30 na khulafa'ur rashidun, menene muhimman al'amurra da suka faru a wannan shekaru 53 na farkon musulunci a cikin watan Ramadan? Waɗannan ababe ne da suke cikin duhu, ba kowane malami shi kaɗai zai yi tunaninsu ba, amma in aka bashi lacca da wannan unwanin, shi kanshi an taimaka mishi wajen ya karkaɗe wa littattafansa ƙura don ya binciko da me da me ya faru a tarihi a cikin watan Ramadan, don mu alakanta shi da ababen da ke faruwa a yanzu a cikin Ramadan ɗinmu na yau, dan irin abin da ya faru a wancan ya taimaka mana wajen ɗaukan izina akan abin da zai faru a yau. Ɗaya kenan. Lokacin da aka ce an yi ƙaramar sallah, sai a ribaci ranar ƙaramar sallah da ranar 1 ga ƙaramar wajen bayyana wa mutane matsayin sitta Shawwal.
Da dangantaka ko alaka da ke tsakaninsa da Ramadan ko rashin alaka da ke tsakaninsu, da falalarsa da bayaninsa. Lokacin da aka ce an zo watanni uku na Shawwal da Zulqa'ida da Zulhijja, wato kaga magana ce akan aikin haji. Lokacin da aka ce jibi watan Zulhijja zai kama, to kaga dole a keɓance waɗansu laccoci don bayanin goman farko na watan Zulhijja. Lokacin da aka ce an zo kwanakin ƙarshe na watan Zulhijja, saura kwana 3 ya mutu, dole mu fara yin tattalin yaya Almuharram yake, wani irin ibadoji ake a Almuharram, sannan wani irin bidiyoyi mutane suka kago a cikin watan Almuharram. Ma'ana ribatar lokuta na musamman don saboda yin bayanin waɗansu al'amura na musamman da suke da alaƙa da rayuwar mutane. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Ashura da Tasu'a, me ake yi wanda ya dace da ibada, me ake wanda yake bidiyoyi ne, a faɗakar da mutane don su daina. Hawa dala da ake a Kano da cika ciki da mutane suke itikadi, me ya dangantakarsa da addini ko rashin dangantakarsa da addini, duk wannan yana da muhimmanci. Azumin Tasu'a da azumin Ashura din, me tarihinsa a musulunci, me hukuncinsa a yanzu, yaya mutum zai yi, duk wannan yana da muhimmanci. Wannan shi nake nufi da ribatar lokuta na musamman. Ko iya samun wani lokutan da ba waɗannan ba wanda dama a addinance akwai su. Akwai waɗansu lokutan da an zo dab da faɗowar sabuwar shekara, bukukuwa da mutane suke yi da buga katuna waɗanda suke Happy New Year, me dangantaka su da addininmu na musulunci ko rashin dangantaka su? Musulunci ya yarda mai ko bai yarda ba? Tsara laccoci ko faɗakarwa don wannan, yin shirye-shirye a gidajen rediyo ko talabijin don wannan. A kwanaki an yi kusufi, Turawa sun rinka hawan jirgi tun daga Turai har su zo Libya don su ga kusufin rana. Me dangantakar kusufi da addinin musulunci? Me aka shar'anta mana mu mu musulmai? Shin mu tafi yawon buɗe ido, mu tanadi manya-manyan kyamarori don ɗaukar hoton rana lokacin da take ɓuya, ko kuma ibada ce aka shar'anta mana yi? Duk wannan yana cikin ribatar lokuta na musamman don yaɗa da'awa. Hanya ta 10, wato ababen na rubuta su ne da Larabci, in na zo hausantar da su sai su bani wahala, amma dai kila abin da zan ce a nan gurin, wato tarukan zango-zango na ɗalibai. Bari in fassara su da cewa su ne irin kam da ake yi wanda ƙungiyoyin ɗalibai suke na musulmai. Dan an zo hutu za su yi kam a university kaza ko a makaranta kaza, wanda za ta ƙunshi adadi na ɗalibai ko maza ko mata. Dan za a yi kam na kwana 6 ko na kwana 7 ko sati 2 ko wata ko ƙasa da haka ko sama da haka. Kaga taruka ne na zango-zango, tunda ba kullum ake yin su ba, yawanci sai an samu hutu ake yi, kuma galibi ana yi a babban hutu na ƙarshen shekarar karatu. To ku kanku mata ku shiga cikin irin wannan, ko tsarawa mata da suke karatu a makarantun sakandare ko university irin wannan yana da muhimmanci. Tsara musu irin wannan ko a Kano ko a Jigawa, kuna da waɗanda za su karɓi bakuncin ku. A Kano ga matar mai girma gwamnan jihar Kano wadda take tare da ku, a Jigawa ga matar mai girma gwamnan jihar Jigawa, a Kaduna ga wakilci daga matar mai girma gwamnan jihar Kaduna, haka daga Yobe. Duk waɗannan za su iya karɓar bakuncin ku, za su iya baku duk haɗin kan da kuke so. Ku ce kun tara ɗalibai 'yan makarantun sakandare kaɗai, babbar sakandare, don ku shirya musu irin wannan taro na kwana 7 ko kwana 10. A cikin wannan taro za a karanta ko arba'un hadis ko hadisai kaza, ko za a karanta sura kaza a haddace ta tare da tafsirin ta. Kun ɗauki nan malami kaza, kuma za a yi laccoci iri kaza, wata ƙwararriya a fanni kaza za ta yi lacca don mata, kwaɗaitar da su dangane da karatun da yake da alaka da mata, karatun medicine mahimmancinsa a rayuwar musulmi a yau, injiniyarin mahimmancinsa a rayuwar musulmi a yau, kwasa-kwasan da ya kamata ya mace ta yi don ta wakilci yan uwanta mata idan ta yi karatu. Tsara musu wannan da ziga su lokacin tun ma kafin su kammala sakandare, a cusa musu wannan aƙidar, wannan yana da muhimmanci. Ina jin sharhin da na yi ya fito muku da abin da nake nufi. Abu na 11 daga cikin hanyoyin yaɗa da'awa shine ziyara ta gungun masu da'awa. Abinda nake nufi ziyarar gungun masu da'awa, a samu mutum 4 ko 5 ko 6 ko 10 a ƙarshen mako sun kai ziyara wani ƙauye don yaɗa da'awa. Ziyarar kwana 2 a wani ƙauye da mutanen garin kamar mutum 10 sun musulunta, maza da mata. Sai kuka shirya za ku je ku yi kwana 2 a garin, ko za ku yi kwana 1 a garin, ko za ku yi ni a garin tun 10 za ta yi muku a can, ba za ku baro garin ba sai da la'asar. A cikin wannan yini kun shirya ababai da dama, ba wai wa'azi kaɗai za ku yi ta yi ba, kila akwai wa'azi, kila akwai wasan kacici kacici, dan ɗan adam baya son ka gajiyar da shi.
Da abin da tun yana ji yana fahimta har ya zo daina fahimta. To wannan yana da muhimmanci. Kuma a cikin irin ziyarar, kar a je kawai da wa'azi ana ta jawo ayoyi. A'a, an tafi da ɗan wani guzuri, sabulun wanki da sabulun wanka, jace na kayayyakin da ku kuke amfani da su, ko sababbi da za a ɗinka musu a kai musu, kayan yara da kayan mata da sauran waɗansu ababai da za su tallafa wa rayuwarsu. Wani littafi na koyon karatu da rubutu, ko da da Hausa ne, ko na koyon harshen Turanci, ko na taimama, ko na alwala da wankan janaba da irin waɗannan ababai. Wani lokacin kila har ma da kayan abinci da aka yi guzuri aka tafi da shi. Karfe 10 zuwa 11 na safe za a yi wa'azi da faɗakarwa, a ɗan ba da break, a yi wani ɗan kacici kacici, a zo kuma an shirya a rannan tare za a ci abinci gaba ɗaya. Kun tafi da abincin da a can za a dafa. A ganku da ake ganin ku matan 'yan boko daga cikin gari, matan masu manyan makamai, a wurin wadda take karkara alfahari ne a ce kun zauna tabarma ɗaya da ita, ba za ta manta da wannan ba a rayuwarta. Akwai wani ba maguje da ya musulunci, ya ce ba abin da ya burge shi, sarkin da ya je karɓar shi musulunci ya ba shi hannu suka gaisa. Ya ce ya fi a cika masa rumbunsa da dawa da gero da masara, a ce ya yi hannu da sarki. Ya ce wallahi ya fi duk abin da aka ba shi. To irin waɗannan ziyara ta bazata mu musulmi ya kamata mu yi ta, kar mu baiwa ƙungiyoyin Kirista ta bazata waɗanda suke kai irin wannan ziyarorin na babu gaira babu dalili. Kuma irin waɗannan idan kuka yi su, ko mata na cikin gari da ake ganin kuna da matsayi ko mazajen ku suna da matsayi, yana da tasiri a wajen su matan karkara. Akwai wani ɗan uwa da ya tafi ziyara irin wannan daga Saudiya, an yi hutu sai ya tafi Mauritania, ya bi ta Senegal. Garin da zai je cikin Sahara ne, sai ya yi tafiyar kilomita 415 a cikin Sahara babu titi. Ya ce tun da safe suke tafiya, bai isa wajen ba sai ƙarfe 10 na dare. Ƙauyen Kamas aka karɓe shi, aka ajiye shi a wata bukka. A wannan daren dai bai ci abinci ba, dan abincin da suka yi nasu ne na su kaɗai, kuma ba su da hikimar cewa bako zai zo mana. Hasali ma ba wata hanyar isar da sako da za a ce musu ga bako zai zo ƙarfe kaza. Ya ce ya wayi gari da safe yana ganin a wannan zamanin ba wanda ya jihadi irinsa sai dai a lokacin tarihin baya. Ya ci kilomita 415 a cikin desert a Sahara. Ya ce da yawa yi gari da safe sai aka ce to ai ba ruwan alwala, sai ya je wata rijiya ya jawo da kansa, amma alfarmar da aka yi masa ga wanda zai raka shi rijiyar. Suka tafi kilomita 2.5 tsakanin inda ya kwana da inda rijiyar take. Ya ce wallahi abin da ya bashi mamaki, da ya je sai ya samu wata yarinya baturiya yar shekara 25 da ƙasar Denmark, shekara ta 1 da wata 3 a wajen. Shi da ya kwana ɗaya sai rena kansa. Baturiya daga Turai ta zo wajen don ta yada musu addinin Kiristanci. Ya ce ya ganta da kaya irin nasu na gargajiyarsu, ya ganta da goga da igiya ta je rijiya za ta ɗebo ruwa. Ya ce wallahi sai ya rena kansa, ya ga ashe duk abin da ya ma shirme, bai yi komai ba. To ire-iren waɗannan Turawa sukan yi wannan dabarar. Akwai wata baturiya da ta daɗe a nan ƙasar, wato ainihin Ƙaraye, haka take, za ta je kasuwannin ƙauye a ganta ta sayo rama, ta sayo rogo, ta sayo kuli-kuli, ta tafi da shi gida, ta sa rigar atamfa irin tamu ta nan gurin, duk da ta ribace su zuwa ga addinin Kiristanci. To irin wannan ziyara ta bazata tana da matuƙar muhimmanci. Hanya ta 12, kai ziyara ta musamman ga manyan mutane. Kuna da mata da suke da makamai ko a mataki na tarayya ko na jiha, waɗanda su ba su farka ba irin yadda ku kuka farka. Yadda ku kuɗinku yanzu na da'awa ne, su kuɗinsu na kari ne a ranar biki, kuma su ma musulmi ne irin ku. To kawai sai ku rubuta wata za ku je mata ziyara, ziyarar da ba ku je ba da nufin ku roƙe ta komai, ziyarar da bata yi tsawo da yawa ba ko bata yi gajarta da yawa ba. A cikin ziyarar kun nuna mata muhimmancinta da mukaminta da Allah ya bata, da irin baiwar da Allah ya mata akan wannan mukami, da me ya kamata ta yi wajen godiya ga Allah. Takaitattun bayanai da nuna mata yan uwantaka ta musulunci. In wani abu ya faru na farin ciki a daidai lokacin da ya shafe ta ko danginta, duk kun nemi labari kafin ku zo, kuka taya ta murna akai. In ta ɗanyi wani abu na ƙwazo wanda bai taka kara ya karya ba, ku zuga ta akai cewa irin jihadin nan da kika yi, ai irin ku ba su da yawa. Eh, ai kun san me kuke nufi da irin su ba su da yawa, amma ita me za ta fahimta akan irin su ba su da yawa? Da ire-iren waɗannan zantuka.
Sannan kun je mata da kyautar kaset ko littafi ko wani rubutaccen bayani makamancin wanda na faɗa muku a baya, wanda za ta ji bayan kun tafi. To duk wannan yana da tasiri. Farauto wata minista guda ɗaya, sai ku ga tasirinsa wajen yaɗa da'awa zai ɗara na waɗansu ba masu matsayi irin nata ba guda 10. Farauto wata kwamishina guda ɗaya ko wata darakta ko mai ba da shawara guda ɗaya a fagen da'awa, ko wata babbar ma'aikaciya a fagen da'awa, to wannan yana da tasiri wajen nan gaba idan za ku yi aikin da'awa sai ku ga ta taimaka muku. Domin babban abin da kake so kai mai da'awa, ko da mutum bai ciro kuɗi ya baka ba, to kar ya gaba da kai. Domin akwai wanda in yayi gaba da kai sai ya daƙile maka aikinka. Amma ko bai baka ko kobo ba, in an tambaye shi bai ka sani game da su wani, zai ce a mutanen kirki ne, ai aikin da'awa suke, amma bai baka ko kobo ba. To wannan kadai wani lokacin ya fiye baka kuɗi. To yana da kyau yin amfani da irin waɗannan hanyoyi, kai ziyara ta musamman ga irin waɗanda kuka san masu irin waɗannan matsayi, ko matsayi na mulki, ko matsayi na siyasa, ko matsayi na dukiya, ko na makamancin haka. Ba dai a nuna wa mutum kwaɗayi ba, amma an nuna masa mahimmancinsa cikin musulunci da mahimmancin ya gyaru. Hanya ta 13 daga cikin hanyoyin yaɗa da'awa, kai ziyara ga ɗaiɗaikun mutane, ko da ba masu matsayi ba, waɗanda suke zaune a waɗansu garuruka da ba Kano ba, ko da ke a Kano ɗin ma yakan faru a waɗansu unguwanni ɗaiɗaiku, amma wanda suke a wajen Kano sun sha ganin haka, musamman wanda suke zaune a GRA. Kawai sai ki ji wata kirista ta kwankwasa miki ƙofa, ta kawo miki ziyara, za ta yi miki bishara. Ko kai ka ji wani ya kwankwasa maka ƙofa ya kawo maka ziyara, wai ya zo ne maka bishara. Duk yadda kai ku yi faɗa ko ran shi ya ɓaci, ba zai ɓaci ba ɗin, zai jure ga dukkan bakar maganar da zai ji, amma dai so yake nuna maka shi jakadan Yesu Almasihu ne. To irin wannan ziyara ta ɗaiɗaikun mutane tana da tasiri wajen da'awa, ko da a kewayen unguwar da kike zaune ne. Kin san akwai gafala da rashin kula da addini a gida kaza, a wuri kaza, sai kawai a ga kin kai ziyara, na zo don mu gaisa. A ciki kila hirar duniya aka yi cikin minti 15, amma minti 2 kin isar da wani sako na musulunci, ko faɗakarwa, ko nuna muhimmancin sallah, ko nuna girman zunubin da ke cikin akan tarikus salati, ko wani abu makamancin haka, ko tarbiyyar yara, ko muhimmancin ilimi, ko wani abu makamancin haka. Duk wani hanya ce daga cikin hanyoyin yaɗa da'awa. Hanya ta 14, ribatar taruka na musamman, kamar taron biki, gidan yini, taron suna ga wanda suke taron suna ɗin. In kin je wajen ki ribaci abin wajen da'awa, ko dai kin tashi kin yi jawabi, kila lokacin da kike yin jawabi a gidan biki, musamman ga wanda sun gafala, ba wanda za ta saurare ki fa. Kila ma lokacin da kika tashi kika riƙe speaker ɗin kina magana, daga gefe ana dariya, dukkan wannan ya dame ki. A irin wannan sai ki doguwar inna alhamdulillah, suna dariya, yayin da za su gaji da dariya, ke kuma kin je ƙarshen inna alhamdulillah, yanzu dole su yi shiru su ji me zaki ce, ke kuma lokacin kika fara magana. Idan Allah ya baki ƙarfin halin yin magana, Allah ya baki dabarun yin magana da azancin yin magana, sai ki isar da sako mai muhimmanci a cikin takaitattun mintuna. Ko musamman idan kina da matsayi za a saurare ki. Dai idan wata ce wadda ba a san matsayinta ba za ta yi bayani, sai ya ga ba za a saurare ta ba. Amma in ta tashi ita kanta ga matsayinta, ita ma wance wance ce, to sai ga an saurara, a ce mai ba da shawara ce, darakta ce, mai matar mai girma gwamna ce, ya ai dole a saurara kuma. Ko ta tashi a ga yanayin jikinta, dama Ubangiji ta'ala ya bata kwarjini, za a saurare ta. Ubangiji ta'ala na baiwa waɗansu kwarjini sama da waɗansu. Da haka dai yin amfani da taruka irin waɗannan don isar da da'awa yana da amfani. Ko ba lalle ba ne zanto wa'azi zaki. Kila za ku ce jama'a mun kawo kyautar kasir fi sabilillahi wanda aka yi akan wani abu mai mahimmancin da ya fi gaban a baki labari sai kin ji da kanki. To wata dan tsegumi sai ta jin ko bata yi niyya ba, bata san ko menene ba. To aka rarraba ƙasar din sai ga ya amfana. A aka rarraba waɗancan rubutattun bayanai da ne muku bayani, irin yan ƙananan pamphlets ɗin nan, to wannan duk sai ga yayi tasiri wajen yaɗa da'awa a gidan biki. Hanya ta 15, ziyara gidajen yari don gabatar da taimako da yaɗa da'awa. Gidan yari abu biyu ke buƙata. Na farko taimako, ko na abinci ko na sutura ko magani ko littafin koyon addini. Sannan abu na biyu kuma karantarwa da wa'azi da faɗakarwa.
Wakilai da suka zo daga jihar Borno za su zama shaida akan irin gagarumin nasarar da muka samu bana a azumin watan Ramadana a sakamakon ziyara gidajen yari. Ko musamman da muka yi nasara lokacin da za mu tafi, bayan ni da waɗansu malamai, mai girma mataimakin gwamnan jiha ya tafi da mu duk gidajen yarin da muka je. Sannan kuma mata suka je kuma da kansu. Wannan abin ya yi tasiri. Na farko aka yi bincike, aka gano waɗanda aka rubutawa tara wanda a iya biya musu. Sai da aka fitar da mutum 45, tarar da aka biya musu duka kawai naira 170,000, amma an ba su yanci sun fito waje. Wannan ba karama abu ba ne ba. Bayan kyautar littattafai da aka yi, bayan kyautar abin nan, sai kuma muka tsara cewa to tunda mun kai wannan ziyara ya kamata a tanadi malami da za su rinka zuwa gidajen yari guda uku, a ɗauki malami guda uku, kowa a ce gidan yari kaza daga nan zuwa shekara. Ko muka kururuta a bayar da sadaka dan a tara kuɗi da za a bayar da allowances ga waɗannan malamai. Wata mace ita kaɗai ta bayar da 200,000, ko tana cikin nan wallahu alam, amma dai haka ta yi. Aka ɗauki malamai guda uku wanda suna da cikakken albashinsu a banki tun daga Ramadan ɗin da ya wuce har Ramadan ɗin da zai zo. Suna can suna karantarwa a kowane mako sun tsara ranakun da za su karantar. Wannan yana da tasiri. Idan ba kai ziyarar ba za a yi wannan ba. Sannan muka ji koke-kokensu, suna cewa galibinsu wani yaro ya tashi ya ce sata ta kawo ni nan gurin, ya ce zan yi watanni in fita kuma in je in ci gaba da sata. Na ce saboda me? Ya ce to ai da akwai kayayyakin koyar da sana'a a nan, koyan aikin kafinta, koyan aikin walda, koyan gini, yanzu duk babu. Ku ƙungiyoyin addini ku kawo taimako na koyan wannan kayayyakin koyan sana'a mana, ku sa gwamnati ta kawo. Idan aka kawo, duk wanda yake nan zai yi shekara ɗaya kafin ya gama ya zama ya iya walda ko ya iya aikin kafinta ko ya zama electrician, da ya fita ba zai yankan aljihu ba ko sata. Waɗansu yan uwa suka tsaya tsayin daka suka ce lallai za su sai wannan kayan aiki suka yi. To kuma wannan fage ne daga cikin fagen da'awa a wajen ku. Wani lokacin zaka samu wani alƙalai suka ɗaure shi bisa ga zalunci, to sai ku ɗauki lauya ku sa a je a bi kadunsa don a fitar da shi. Akwai wanda mun gani ɗaurin zalunci aka yi musu, kuma aka ɗaukar musu lauyoyi, kuma lauyoyi sun fitar da su. Akwai wata mace da muka kai ziyara a asibiti a wani gidan kurkuku a wani karamar hukuma a nan jihar Kano. Zargi ake mata a wani ɗaure ta shekara 23. A yanzu na tabbatar shekarunta sun fi 40. To za ta yi shekara 23, kaga in ta fito ta riga ta gama kuma kenan. Akan zargi ne. Wannan ma mun yi magana da waɗansu yan uwa lauyoyi, suka ce za su tsaya tsayin daka a ƙara kiran kes ɗin a kotu, a ɗaukaka ƙara, a yi duk rigimar da za a yi don a samu a fitar da ita. Wannan ku ne za ku yi wannan, kar ku jira irin ƙungiyoyin ƙwatar 'yancin mata na Turawa wanda za su baka alheri da hannun hagu su ƙwace da hannun dama. Ba irin wannan za ku tsaya ku jira ba. Ku a nan cikin gida za ku iya yi. A cikin ku akwai 'yan boko, akwai wayayyun, akwai masu kuɗi maɗuɗu suna ajiye a banki, kawai ba sa magana ne. Kuɗi sun dawo hannun mata, ba sa hannun maza. Wannan shine gaskiyar labari. Na 16, ziyara gidajen marayu hanya ce daga cikin hanyoyin yaɗa da'awa. Abin takaici da bakin ciki, za ku je gidajen marayu sai ku samu cewa Kirista ke zuwa su ɗauko 'ya'yan musulmi su rene su, kafin a samu musulmi ya je ya ɗauko ɗan musulmi ya rene shi. To kai wannan ziyara da kula da ita yana da matuƙar muhimmanci. Na 17, kai ziyara asibitoci. Wannan ma ziyara ce ta ba da taimako ko na abinci ko na magani, musamman a ta ziyara da muka yi muka ga tasirinta a ƙaramar sallah da ta wuce. Muka kai ziyara a babban asibiti na garin Rano a nan Kano State. Aka tanadi abincin da duk wanda yake kwance a asibiti sai da ya samu abinci a wannan ranar ta sallah, wanda wani ba dan wannan ba ba zai san ma yau take sallah ba. Ba shi ba tuwon shinkafa miyar taushe, gashi kuma sallah ce ake ciki. Aka tanadi ababai da dama, wannan suna da tasiri. Na san kuna yi a waɗansu garurukan, mata suna yi, amma ina nufin a ƙara yawan abin da ake ko inda ba a yi a fara. Na 18, bayar da taimako a lokacin musibu, kamar a ce an yi ambaliyar ruwa a wani gari ko a wani ƙauye, sai kuka ji labari, nan take kuka tura wakilanku suka binciko me aka yi hasara a wajen. An yi hasarar rai, an yi hasarar dukiya, an yi hasarar gidaje. Sai ku zo ku yi lissafi ku ga to me za ku fara kaiwa wajen. Kila kayan abinci, kila manyan tamfol da za a irin tent ɗin nan a wurin da aka je aka kai aka tsugunar da mutane kafin su samu wurin zama, a yi manya-manyan rumfuna na tamfol na leda waɗanda ruwa ba zai jika su ba.
Agajin farko da za a kai, kila magunguna da za a kai, kila ɗaukar likita domin a je a yi allurar rigakafin da hana kamuwa da waɗansu cutuka da ke yaɗuwa a cikin jama'a idan irin wannan musibu sun faru. Irin wannan duk yana da kyau. Yana daga cikin abin da musulmai a waɗansu ƙasashe suka yi fice, kamar musulmai a Pakistan, musulmai a Misra, musulmai a waɗansu yankuna na duniya. Wata girgizar ƙasa da aka yi a Egypt a waɗansu shekaru na baya, kafin gwamnati ta ɗauki mataki na farko, ƙungiyar musulmi ce ta fara zuwa ta yi irin tent ɗin nan har guda 85, wanda ta karɓi family family, wato sama da mutum 45 a cikinsu, ta ba su wurin matsuguni wanda zai kare su daga ruwan sama ko sanyi, sannan ta tanadi abinci da magani a wajen, sannan aka tura likitoci a wajen da suke kula da mutane. Duk wannan, ko da yankunan da aka yi kila ba na musulmi ba ne, a ga wata ƙungiya da tambarin musulunci ta je wajen, da logo na musulunci ta je wajen, na taimakawa wajen yaɗa da'awa ta addinin musulunci a inda musiba ta faru. Sai da sosai. Wato samun irin wannan majallu, samun jaridu na musulunci. Abu na 20, ribatar makamai da Allah ya ba mu. Duk mai makami a kowane mataki, mataki na ƙaramar hukuma, mataki na jiha, mataki na tarayya, ya yi amfani ko ta yi amfani da mukaminta don yi wa da'awa gata. Da yawa daga cikin musulmai da Allah ya ba su mukamai ba sa yin amfani da mukamansu don taimakon da'awa. Sukan ji su wakilan kansu ne a kujerar da suke kai, wanda wannan kuskure ne. Sabanin yadda abokanan zamanmu na ƙasa ɗaya suke yi, duk wanda ya samu wani mukami to sai ya ga kafin ya samu mukamin sa wace irin riba ƴan uwansa za su samu da wannan mukamin nashi da kujerarsa. Duk wanda ta samu matsayi sai ta yi ƙoƙarin ta ga wace irin riba ƴan uwanta za su samu a sakamakon wannan matsayi da Allah ya bata, wanda mu muna da ƙarancin haka. Hanya ta 21, kafa asusu na tallafin ilimi. Domin idan muka lura, daga cikin matsalolin mu musulmi a wannan ƙasa akwai matsala ta ƙarancin ilimi, ilimin addinin musulunci da ilimin zamani. A ilimin zamani abokanan zamanmu na ƙasa ɗaya sun yi mana fintinkau a kansa. To samar da asusun tallafawa ilimi yana da muhimmanci, da za a kafa asusu ana karo-karo ɗin kuɗi, kuma a tantance wane kwasa-kwasai za a ɗauki nauyin karanta su a jami'a. Ba kowane kwas ba, ba kowane ilimi ba. Irin ilimin da muka ga mana da kishirwarsa, mu ce duk wanda zai karanta ilimi kaza da ilimi kaza da ilimi kaza, mun zaɓi waɗansu kwasa-kwasai guda uku da aka fi kishirwarsu. Sannan kuma mutumin ya zanto baya da mai ɗaukar nauyinsa, iyayensa masu ƙaramin ƙarfi ne. Sannan abu na uku, ya zanto mutumin yana da ƙwazo da ƙoƙari, ko yaron ko ɗalibin yana da ƙwazo da ƙoƙari. Kar mu je mu ɗauki daƙiƙi mu kashe mishi kuɗi ko baya da ƙoƙari, duk shekara yana carry over. A'a, sai wanda zai iya cin jarabawa sosai, ya ƙware. Dama muna da wani adadi na wato credit da muke son ya samu har kafin mu bashi, ko distinction da muke son ya samu har kafin ya ci gajiyar wannan asusun yada ilimi. A waɗansu shekaru da suka wuce a baya an samu waɗansu adadi na mata da suka yi wannan a tsakankaninsu. A lokacin ba su kai su 10 ba, amma kowace ta ware wata duk wata naira 1,000, wata 2,000, wata 500, wata 700, suna ɗaukan ɗawainiyar yara don yin karatu, karatun zamani mai zurfi, mai ƙwari. To wannan ma hanya ce ta yaɗa da'awa, domin duk wanda aka ɗauki nauyinsa aka bashi wannan, kuma aka ci sa'a dama an bashi tarbiyyar addini, to duk inda zai je da matsayin da Allah zai kai shi, yana jin shi wakilin musulunci ne. Sai ga yayi mana wani gatan da wani bai mana irinsa ba. Abu na 22, kafa asusu na musamman don tallafawa marayu. Akan samu marayun da ba a gidan marayu suka ba, suna zaune a gidajen iyayensu ko gidajen haya a unguwanninmu. Za ka yi ta ganin ana kawo maka koke-koke. Duk wanda take aiki a ƙarƙashin ƙungiyoyi na mata ta sha ganin wannan. Haka duk malamin addinin musuluncin da ya fice ya sha ganin wannan. Ba za a yi kwana biyu ko uku sai kaga wance ta zo wadda mijinta ya mutu ya barta da 'ya'ya bakwai, Dangin mijin sun ƙyale ta da wahalar wannan 'ya'yan. Ba za a yi kwana 2 ko 3 sai kaga wance ta zo, mijinta ya gudu ya barta da 'ya'ya bakwai, yana nan ba mutuwa ya ba amma ya gudu, ya tafi Abuja ko Lagos ya yi zamansa ya ƙyale ta. To irin waɗannan marayu maza ko mata, in ba raye in ba a tarbiyyance su ba sun samu ilimi, su ne suke zama alaƙaƙai ga cikin al'umma. In mace ce ta gangare, in namijin ne ma ya kangare ya shiga shaye-shaye da ɗauke-ɗauke, ya zanto ayyukan laifi sun karu a cikin society ɗinmu. To amma idan akwai asusun tallafi wa marayu, to sai ga ana kula da rayuwarsu ta yadda za su zanto mutane na gari. Wannan hanya ce cikin hanyoyin yaɗa da'awa. Abu na 23, kafa asibitoci ko ɗakunan shan magani. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. A wuraren da aka ci gaba sun yi nisa akan wannan, amma a ire-iren wurarenmu nan gurin yayi karanci matuƙa sosai da sosai. Daga cikin fitattun asibiti da na sani wanda za ce na addinin musulunci akwai su ɗin, amma adadin yayi kaɗan. Kamar a nan Kano akwai Mustashfan Nur wanda ke ƙarƙashin Islamic Foundation. A Kaduna na kai ziyara asibitin Famon, ya ƙayatar da ni ƙwarai da gaske. Asibitin Famon na Kaduna sun yi ƙoƙari, Allah saka musu da alkhairi. To ire-iren waɗannan, ko da bai kai asibitin da za a kwantar da mutum ba, ɗakin shan magani a unguwa, kai da kemis, kantin sayar da magani din na ƙungiyoyin addinin musulunci, inda za a rinka sayar da magani din da farashi mai rahusa. A nan Kano akwai ƙungiyar At-Tajdid wanda suka yi ɗakin shan magani a nan Sabon Titi, yana da ƙayatarwa ƙwarai da gaske. Duk abin da zaka je ka saye shi a wani ɗakin sayar da magani a ₦80, a wajen su sai ka samu a ₦60 ko ₦55. Za ka samu ragi da bambancin ₦10 ko ₦15. To ire-iren waɗannan in suka yawaita, na farko dai tunda suna ƙarƙashin ƙungiyoyin addini ba za a sayar da magani wanda yake na jabu ba. Na biyu, ba kuma za a sayar da magani da tsada da ta haure ba. Na uku, an samu wata hanya kuma ta samun kuɗin shiga. To wannan yana da matuƙar muhimmanci. Hanya ta 24, asibitin tafi da gidanka. Bari in baku misalin asibitin tafi da gidanka. Ƙungiyar Almuntada Islamic Trust tana da wannan tsarin na yadda za a samu likitoci biyu ko uku a ciki, kila har da likitan mata da na yara, a shirya ziyara ta musamman a ƙarshen mako, ziyarar kwana 2 zuwa wani yanki da maguzawa suke ko inda ƙarancin musulmi yake a ƙauyuka. A je a kafa asibitin tafi da gidanka na tsawon kwana 2. Ga kuma malamai na addini wanda suna wa'azi, ana faɗakarwa, ana raba littattafai. Sannan duk wanda ya zo wajen za a duba shi kyauta kuma a bashi magani kyauta. To a sakamakon haka duk wanda ba musulmi ba sai su zo, wanda inda ba wannan ba za su zo wajen taron wa'azin ba. A sakamakon haka da dama sukan musulunta in an yi irin wannan. Hanya ta 25, samar da website a cikin intanet don yada tunani da yada bayanai na addinin musulunci. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Ya ƙunshi labarai da bayanai, labari daban, bayani daban. Labari ba da hoton yaya musulunci yake ce a Najeriya, menene alƙalumma suka nuna na yawan musulmi da idan an kwatanta su da kiristoci, a ina musulmin suka fi yawa. Yaɗa wannan intanet da muhimmanci. Abin takaici, abokanan zamanmu na ƙasa ɗaya suna da irin wannan website da dama a cikin intanet, kuma kullum suka tashi suna nuna kansu a matsayin su ne majority a wannan ƙasa, mu ɗin mu ne minority, amma muka ƙwace mulki tsawon shekaru 25 ko 30, muka yi ta zaluncin su, muka yi ta kashe su, muka yi ta riƙe mukamai, muka sace kuɗaɗen gwamnati, muka kai waje, muka kawo arewa, muka gina arewa. Kullum haka suke ba da labari na ƙarya dan turawan yammacin duniya su rinka jin tausayin su, su rikita labari da gangan. To in ba mu da irin wannan da za mu ba da labarin hakika a ƙasa, kullum sai su ba da hoton Najeriya yau da cewa ana haƙo man fetur ne a Bayelsa da jihar Riba da kuma Cross River da sauran ire-irensu, amma ba sa bayanin Najeriya jiya da shekaran jiya, wadda man fetur ɗin da dukkan gadojin da aka yi da Lagos a Lagos an yi su ne da kuɗin gyada da auduga da kirgi da kakanninmu suka noma. Da wannan kuɗin aka haƙo man fetur. Da haka ba abin da za a goranta mana shi ba ne ba. Kai hatta waɗansu manya-manyan tituna a birnin London an yi su ne da kuɗin gyaɗa na arewacin Najeriya da kuɗin audugar da aka yi a ƙasar Katsina da ƙasar Zamfara da ƙasar Jigawa. Amma sai a riƙa goranta mana tun da ba mu da yadda za mu yi bayanin kanmu. To idan aka samu irin wannan website ɗin da za a buɗe ana ba da bayanai na hakikan labarin musulunci a Najeriya, hakikanin siyasar Najeriya, hakikanin jagorancin Najeriya, Irin zaluncin da aka yi mana a shekara 7 ta wannan mulkin farar hula a jamhuriya ta uku, a rabon ƙasa, a harkar 'yan sanda, a harkar soja, duk mu yaɗa wannan duniya ta gani, a ba da bayanin shugabanci, yaya Najeriya take, me state of na Najeriya a lokacin Yakubu Gowon, a lokacin wato ainihin Obasanjo a da lokacin da yake da hular kwano a kansa, a lokacin Murtala, a lokacin Shagari, a lokacin General Buhari wata 20, lokacin General Babangida shekara 8, General Abacha, har a kawo yau a dire. A ba da set up na Najeriya, yaya mukaman suke tun a wancan lokaci zuwa yau, suwa aka zalunta. Duk irin waɗannan bayanai suna da matuƙar muhimmanci yaɗa su, dan zai taimaka wajen ba da kwarjinin musulunci a waje, kuma a san mu ma muna motsi. Ban manta ba lokacin da aka fara aiwatar da shari'ar musulunci, galibi jaridu na ƙasashen waje, a ciki har da ƙasashen Larabawa, ba su da bayanin mai Najeriya suke ciki. Ganin suke kawai ga wani taron jahilai sun taru, yunwa da fatara ta dame su, sun ce za su yi musulunci. Kawai suna ganin frustration ne kawai, ba wai hakikanin aƙidar ma musuluncin gare mu ba. Muna cikin yunwa da fatara da jahilcin ilimin boko, sai muke son mu huce haushi, mu kawo wa Obasanjo cikas kare ji daɗin gudanar da mulki, sai muka ce a yi shari'a. Har sai lokacin da wakilai daga gidan talabijin na Al Jazeera da ke ƙasar Qatar suka kawo ziyarar bazata, suka karaɗe Najeriya gaba ɗayanta, ƙasar Hausa da ƙasar Inyamurai da ƙasar Ibo gaba ɗaya, suka yi hira da fitattun mutane, 'yan siyasa da 'yan boko da gogaggun malaman addini, ka a ciki har da Ojukwu sun hira da shi, da Wole Soyinka da kowa, sai suka ba da actual picture na Najeriya. Sai wannan ya bayar da mutuncin Najeriya a ƙasashen waje, musamman kuma Najeriya Arewa. Wannan ta sa da daman su suka yi ta barkowa suna kawo ziyara bayan wannan labarin ya faru. Ma'ana mun kasa yin bayanin kanmu sai da wani ya zo ya bayanin mu. Tare da cewa na kalli gaba ɗaya documentation ɗin da suka yi, awa 2 ne cur ko da rabi, amma a ciki ka iya cewa hoton da ya bayar na Najeriya yana kusa da gaskiya da kusan kashi 80 cikin 100. Akwai kurakurai da ba su wuce 20 cikin 100 ba na waɗansu ababai masu alaƙa da siyasa ko tattalin arziki ko kuma yaya ƙasar take ciki. Amma alal aƙalli sun yi ƙoƙari, amma abin takaicin ba mu ne muka yi ba. Hanya ta 26, yin amfani da ƙwararru wajen yaɗa da'awa. Idan na ce ƙwararru, ina nufin professionals cikin mutane, kamar ka ce likitoci, injiniyoyi, musamman ta fuskar aikin gona. Kirista sukan yi amfani da baturan aikin gonansu, su je da su yankunan da ake noma, su tara manoma, su ba su dabaru na shuka, su yi gwajin ƙasa, su ba da shawara, su kawo iri irin na abin da za a shuka, su kula da kiwo, su kawo abincin dabbobi, masu sa dabbobi su ci su yi ƙiba bulbul da magungunansu, sai su yi amfani da wannan a yankunan maguzawa. Haka suke a ƙasar Rogo, haka suke a ƙasar Ƙaraye da sauran wurare, haka suke a wani ɓangarori na jihar Kaduna, haka suke a jihar Filato da jihar Bauchi, don su ja 'yan uwanmu cikin addinin Kiristanci. Amma mu ƙwararrunmu ba sa yin irin wannan, wanda ya kamata mu ma ƙwararrunmu suna irin wannan. Hanya ta 27, nuna majigi da fina-finai na tarihin musulunci, musamman a ƙauyuka. Kirista suka je su nuna majigi na ƙarya, su shirya fim ɗin ƙarya wanda bai faru ba a tarihi, su kawo hotunan mutane da babban riga da rawani a kansu, da sharbi a hannunsu, ga su sun fito daga masallaci a da. Da wani ma limami ne, amma daga baya ya gane kuskuren musulunci, ya riƙe addinin Kiristanci. Fim kawai suke shiryawa, yadda ake shirya a Hollywood, don su ja hankalin mutane mazauna karkara. A nuna mutum ya tsitsinka carbin, ya ɗauki rawanin ya jefar, ya sa facing cap, ya cire babban riga, ya sa shirt, ya zanzare, ya shiga coci. Bayan farkon rayuwarsa ga yadda take, a nuno ƙarshen rayuwarsa ga yadda ya zama. To idan mu ma za mu yi amfani da hanyoyi na nuna majigi, mu ba wai sai mun yi ƙarya a cikin fim ɗin ba. Daidai da sallar tarawihi ta Makka da ta tahajjudi, in mutum zai nuna, tana da tasiri. Akwai coci guda da suka musulunta a garin Lagos saboda ganin sallar tarawihi da tahajjud. Suna cewa wannan taron da irin wannan tsarin, ba wani addini da zai tara maka taro mai irin wannan tsarin sai addinin gaskiya. To ballantana in akwai bayanai na musuluncin, akwai ba da tarihi na waɗansu ayyukan musuluncin, da ba da tarihin su Sardauna da ƙwazon da suka yi a ƙasar Hausa, su Abubakar Tafawa Balewa da ƙwazon da suka yi, da maye da irin waɗannan ababai da kuka ga ya dace da zamanin ku. Hanya ta 28, hanyar aika saƙonni ga mutane ta hanyar adireshin su na intanet, email addresses ɗin mutane in kina da su masu yawa, Abin takaici da bakin ciki, duk lokacin da na tashi buɗe email ɗina, in na samu takardu guda 10, nikan samu guda biyar ko shida na 'yan 419. Kuma duk wanda take da email ta sha samun saƙonni na 'yan 419, ko da sunan addini ko da ba da sunan addini ba. To sai na ga in dan 419 zai yi amfani da wannan damar, dan me ke ba za ki amfani da wannan damar ba dan yaɗa wani da'awa, rubutaccen wani bayani da ke gani, ki aikawa dukkan wani email address da kika sani? Nawa za ki kashe akan wannan? Ba magana ce ta kashe kuɗi ba, magana ce ta mintuna. Adadin mintunan da zaki clicking ki aika da saƙon kawai shine. Wannan ma hanya ce ta yada da'awa. Hanya ta 29, yin amfani da sako na text na wayoyin telefon da muke amfani da shi. Ɗan rubuta messages da za a aika ta na telefon suna da tasiri wajen tsara wata addu'a, bayyana falalar juma'a, tunatar da mutane yau juma'a kuma akwai falalar karanta suratu Yasin a ranar juma'a, wani abu makamancin haka. Bayan la'asar ranar juma'a, tunatar da abokanai ko kawaye lokacin la'asar a ranar juma'a, daga la'asar zuwa faɗuwar rana lokaci ne na ansa addu'a, kamar yadda ya tabbata cikin hadisi, ribaci wannan lokaci dan addu'a. Ki aika da mutum 10 wannan saƙon, yana da muhimmanci. Hanya ta 29 kenan ko? Sai hanya ta 30, wanda ita ce ta ƙarshe. Yaɗa da'awa a ɓangaren wasu al'umma na musamman. Wannan fassara ce kai tsaye daga wani littafi da na karanta, ya sa musu al'umma na musamman. Yana nufin jami'an tsaro, masu kaki, sojoji da 'yan sanda. A cikin program ɗinku kun taɓa keɓancewa matan 'yan sanda wata lacca ta musamman? Ku je barikin 'yan sanda ku yi? Sun taɓa yi muku? Ba su taɓa yi muku. Ta ce ba ku taɓa yi musu ba. Kun taɓa yin wata lacca ta musamman ko wani program ga matan sojoji, sojoji mata, lacca ta musamman? Ma'aikatan custom ko immigration? Duk wannan yana da muhimmanci. Yan uwanku ne mata, kuma a cikin su akwai musulmi, kuma suna da kishirwar su san irin abin da kuka sani, su ilmantu da irin abin da ya ilmantar da ku da su, Allah ya ilmantar da ku da su. Wato dai jami'an tsaro ba su kulawa ta musamman a fagen da'awa yana da muhimmanci, dan su ma za su yi amfani da kakinsu wajen taimaka addinin musulunci. Wannan shine kashi na farko na laccar. Bangare na biyu da na uku dukkan su takaitattu ne, wannan ya fi faɗi. Zan iya yin su cikin abin da bai wuce minti 5 ba, in yayi yawa 7. Bangare na biyu, duk wanda zai da'awa, tun da dai mun yi maganar cewa da'awa ga aiki ba ma'aikata, yanzu abin da na lissafa guda 30 ɗin nan duk menene waɗannan ayyukan? Kaɗan ne daga cikin ayyukan. Dan abin da na lissafa ya kai 50, amma na ga lokaci ba zai isa ba ne, sai dai a wata haɗuwar idan Allah ya sake haɗa mu, in ban manta ba. To sai wanda zai yi da'awa ɗin. Wanda zai yi da'awa akwai siffofi na musamman da ake buƙata a wajensa. Abu na farko, ilimin addinin musulunci. Lalle ne kasance yana da ilimi, dan duk wanda zai kirayi mutane ku yi kaza, ya kamata ya ilmantu kan ingancin kaza din. Duk wanda zai hana mutane kaza, ya kamata yana da ilimin abu kaza din baya da kyau. Dan haka kuma shi ilimi ba a kare shi, ko da kin yi matakin ilimi a da, ko kayi matakin ilimi a da, to baya nuna kin takaita ilimin ki a wannan matakin karatu da kika yi. Ya kamata kina faɗaɗa shi a koyaushe. Mai da'awa kullum tana faɗaɗa iliminta. A samu bayanin da za ta yi a yanzu, to nan da wata 2 in ta tashi, sai na nan da wata 2 ya fi ban ƙaye, saboda ta ƙara nuna a fagen ilimi sama da yadda take wata 2 baya. Na biyu, wayewa a zamanance. Ko da mai da'awa baya da ilimin boko mai zurfi, amma yana da wani ɓangare na wayewa, ba gidaje ba ne game da abin da ya shafi harkar zamaninsa. Abu na uku, gane halayen wanda za a kira. Taron mata, irin abin da zaki faɗa musu wajen kiransu ba shi zaki faɗa wa maza ba. Abin da zaka faɗa wa maza ba shi zaka faɗa wa mata ba. Lokacin da mutum ya sawa mutanen karkara, irin yadda ake musu magana, ba irin wannan salon maganan zai yi wa mutanen birni ba. Maganan mutanen birni ba ita ake wa mutanen karkara ba. Yan boko halayyarsu daban, yan kasuwa tunaninsu na lissafi ne da kirge. Da haka sai ka san irin yadda za ka yi musu magana, ba irin magana ce wadda kake magana da yan boko ba. Mutane da ba su yi karatu ba, lokacin da kake musu magana, kana magana da ɓangare na emotion ɗinsu ne. Amma lokacin da kake magana da mai hankali ko kuma wanda ya ilimi ko na zamani ko na addini, Shi ba emotional abubuwa zaka kawo ba a cikin maganar ka, magana ce kake zuwa ga hankali kai tsaye, tunani kai tsaye, ka faɗa masa abin da in ya buga lissafin ƙwaƙwalwa zai tarar haka ne. Amma mutumin da yake ba haka ba, yawanci ziga shi yake zuguwa, shi ake wa caji ya ji kamar ya tashi akan girgije. Amma mutumin da yake haka, dalilai ake baje masa kolin dalilai, wanda yake da mataki na ilimi. Da haka da ya gane halin wanda za a kira yana da tasiri. Abu na huɗu, jarumtar zance, ta yadda kina da jarumtar iya magana a gaban kowa da kowa, kana da jarumtar iya magana a gaban kowa da kowa. Akwai wanda za ta iya magana a gaban matan da take ganin tafi su, amma in an tara mata da suke sa'anninta ne ba za ta iya yi ba. Akwai da ta iya wa sa'anninta, amma in an tara matan da take ganin sun yi mata kwarjini ba za ta iya ba. Lokacin da muke karatu, da gangan sai malamanmu a jami'a su sa a tsara lacca ta musamman, duka minti 10 za ka yi ko 15 don kar ka gaji, a ce kai za ka yi. Duk malamai na faculty ɗinka sai a zo a tara su, su ne a sahun gaba, ɗalibai suna sahun baya. Ka tashi za ka yi jawabi na minti 15. Wa abin da suke so su koya mana, ta yadda ko a gaban wa muka je ba za mu ji kwarjinin magana ba. Kai tsaye za ka ji za ka iya in ka saba yin magana a gaban malaminka ko wanda kake ganin ya fi ka. To wannan jaruntar magana tana da tasiri. Mai jaruntar magana kuma mutum ne wanda ake buƙatar na farko zai iya yin amfani da hanyoyin jan hankali. Daga cikin hanyoyin jan hankali wani lokaci yin magana kana kallon mutum na ciki. Dan inda da na zo nan gurin kawai na kife kai kamar ina karatun jarida, za ku yi ta dariya, wata ma ta fara gyangyaɗi, wata ma ta tashi ta jifiyarta. Amma lokacin da kake kallon mutane gabas, yamma, kudu, arewa, na kusa da na nesa, kowace sai ta riƙa ganin fa kamar idan bata bayar da attention ɗinta ba ka kula da ita. To idan kina yin haka kowa za ta saurare ki. Sannan ya kasance akwai murya, ɗaga murya, ko ana amfani da speaker wadda za ta jiyar da mutane. Sannan akwai nuni da hannu, ishara da hannu haka tana da tasiri wajen magana. Dan lokacin da mai magana ke magana yana isar da sako ta dukkan abin da yake ana kallo a jikinsa, murmushinsa ko ɗaure fuskarsa idan abin ɗaure fuska ne, ko dariya in abin dariya ne, ko kuma tsaka-tsakiya in abin tsaka-tsakiya ne. Duk wannan yana da tasiri ga mai da'awa. Sannan abu na biyar, ikhlasi, yi dan Allah. Dole mai da'awa ta zanto tana da ikhlasi, tana yin da'awarta dan Allah, kana yin da'awanka dan Allah, dan Allah ya baka lada. Sannan abu na shida, tawazu da kaskantar da kai. Idan ka fito da'awa Allah ya baka karbuwa, to in baka yi hankali ba sai mutum ya zama mai girman kai. Taron masoya, taron mabiya, taron masu kabbara sai ya sa mutum ya je na wa kowa girman kai, kana wa kowa kallon hadarin kaji. To karki haka, kar kai haka, kar in yi haka. Manzo Allah ce inna Allah auha ilayya an tawada'u hatta la yafkhara ahadun ala ahadin wa la yabghi ahadun ala ahad. Allah ya yi mun wahayi cewa ku zama masu tawadu'u da kaskantar da kai, har ya zanto wani bai wa wani girman kai ba, har ya zanto wani bai wa wani zalunci ba, wani bai wa wani alfahari ba. Abu na bakwai, haƙuri. A cikin da'awa dole akwai bukatan haƙuri. Zaki je ki kwana inda bai kai darajar gidanki ba, zaki ci abincin da bai kai darajar gidanki ba, zaki sha abin shan da bai kwana a da bai kai darajar na gidanki ba, zaki zauna a wurin zaman da bai kai na gidanki ba, zaki cakuɗi da kala kalar mutane. Wani ya kama wata ta kama hannunki ta dakuna ko ta taka ki cikin taro, ba ruwanta da ke wance ce, bata ma sani ba, sai an faɗakar da ita. Dole mai da'awa yana buƙatar wannan. Wannan siffofi guda bakwai na mai da'awa kenan wanda zai fuskanci wancan aikin. Abu na ƙarshe shine hanyoyin tallafawa da'awar. Dan idan ga ayyukan da'awar can, idan ga mai da'awar mun yi lissafi, to ga ayyukan, ga mai aikin, to wani irin abubuwa ne za su taimaka masa dan yayi aikin? Na farko dole a samu kuɗi, su ne kan gaba, domin kuɗi suna da martaba a mahanga ta musulunci. Ba su suka fi komai martaba ba, amma suna daga cikin ababai masu martaba, kuma yana daga cikin maqasidin shari'a. Musulunci ya zo don ya baiwa ran dan adam kariya, ya baiwa hankalin dan adam kariya, ya baiwa dukiyar dan adam kariya, ya baiwa wato ainihin a mutuncin dan adam kariya, sannan kuma ya baiwa aqida da addinin dan adam kariya. Kaga dukiya yana cikin abin da musulunci ya zo don ya tsare, don ya kare. Napoleon da ya zo ya buɗe Misra, da suka yi wa Misra mulkin mallaka Turawan Faransa, ya ce rukunin cin nasara a yaƙi guda uku ne. Yace kuɗi, sannan kuɗi, sannan kuɗi. Su ne rukunin cin nasara a wajen yaƙi. Shi wannan yana da tunani irin nasu na Turawan yamma, wanda Sun yi imani da mazhabin materialism, amma mu a musulunci mun san cewa kuɗi na ciki, amma ba kuɗi ne farko ba kuɗi ne ƙarshe ba, domin ikhlasi da muka ambata da kyakkyawan niyya a can duk suna da tasiri har kafin a zo kan kuɗi, lalle suna da muhimmanci. To ya za ya samu kuɗi? Masu kuɗi su taimaka da kuɗi, marasa kuɗi ma su taimaka da kuɗi. Abin da nake da masu kuɗi wanda za su bayar da yawa, 50,000, 100,000 ba tare da ya mata ciwo ba, 1,000, 2,000 ba tare da ya mata ciwo ba. To haka mai 500, haka mai 100, haka mai 1,000, haka mai 700, kowace tana jin cewa wakiliya ce za ta taimaka don musulunci ya ci gaba. Dole ana buƙatar kuɗi. Yana daga cikin abin da yaƙin da Amerika take da Taliban da kuma 'yan Tanzimul Qaida aka kasa cin nasarar a wajen yaƙin har yanzu, taimakon da suke da shi na kuɗi. Ko ba wata ƙasa a duniya da take ba su kuɗi, saboda sun yi imanin kowane musulmi a cikin su memba ne. Mace a ƙa'ida a kowane wata duk talaucin ta akwai abin da za ta bayar. Wata idan watan yayi ba abin da za ta bayar, sai ta cire dan kunnanta ta sayar dan ta bayar, ta ajiye canjin sai na gaba. Sannan akwai taron asusu da ake na shekara shekara. Duk shekara idan an zo wannan banda na wata wata, kowa sai ya kawo wani gagarumin abu. Kawai an yadda ka kawo komai, wani ya kawo kuɗi, wata ta kawo atamfa, wata ta kawo samira, wata ta kawo zobe, wata ta kawo awarwaro, wata ta kawo sarƙa. Duk haka suke yi. Waɗannan ababen da suka kawo sai a sai sayar a mayar da su kuɗi don su ci gaba da gwagwarmayar su. Haka suke yi yawanci suka ci nasara a duniya, wanda galibi a yanzu masu ba da kuɗi kawai muna jiran sai masu kuɗi manya sun ba da kuɗi, masu ƙananan kuɗi ba sa bayarwa. Sannan abu na uku daga cikin ababe kai da ke taimakawa da'awa, kayan aikin da'awa ɗin. Wani ba zai iya ba da kuɗi ba, amma zai iya ba ku mota. Inda za ku ce ba ku naira 100,000, ba zai iya ba ku ba dunkule, amma zai iya ba ku motar naira 500,000 ko ta miliyan 1. Wani ba zai iya ba da naira 50,000 ba, amma zai iya sai muku kwamfuta, set ɗin kwamfuta, komai da komai, wajen naira 200,000 ko sama da haka ya ba ku, amma ba zai iya ba ku naira 50,000 ba. Wani zai iya ba da littattafai. Kowanne sai a nemi bayar da abin da shine ake jin zuciyarsa ba za ta yi rowa da shi ba, a madadin a ce dole sai kuɗi. Sannan abu na uku mai muhimmanci, abin da ake kira al'auqaf, dukiyar wakafi. Akwai wanda zai samu katon gida daga cikin gidajensa 20, ya ware ɗaya ya ce wannan na bayar da shi ya zanto wakafi ga da'awa, ya danka a hannun ƙungiyar mata musulmi ko wata ƙungiya ta addinin musulunci cewa wannan gidan ya zama na da'awa, ku ne za ku riƙa kula. Duk kuɗin haya da za a karɓa duk shekara za a sa a asusun da'awa, kuma gidan wani ba zai gaje shi ba, shi ko ya mutu ‘ya'yansa ba za su gada ba, kuma bai halatta a sayar ba. Kaga idan aka samu wani katon gida a Kano ko a Kaduna ko a Abuja wanda kuɗin hayarsa ya kai miliyan a shekara ko ya kai 500,000 a shekara, kaga duk shekara ana da garanti ɗin asusun da'awa yana da 500,000. Ai ba ƙaramin budget za a yi ba da 500,000 wajen ayyukan da'awa na kurkusa na ƙasa ƙasa. To a samu ire-iren wannan gidajen da yawa. Wani ya sai hannun jari a waɗansu kamfanoni irin su Pfizer ko wani abu, wannan hannun jarin na sayawa ƙungiyar da'awa kaza su amfana da shi wajen ayyukan da'awa, duk ribar da za a samu ta tafi wajen da'awa. Ka akwai waɗanda suke yin gidan wanka irin wanda ake yi a kasuwanni, za a ga gidan wanka a kowane yini ana samun 10,000 ko 15,000, ya ce ya ware wannan gidan wanka ɗin ya baiwa ƙungiyar da'awa. A ce duk yini za a samu 10,000, ai ba ƙaramin kuɗi ba ne ba. A shekara dubu nawa kenan? A wato a wata kaga dubu nawa kenan? Kaga wajen 300,000 kenan. To saboda haka a shekara kawo kuɗin suna da yawa. Idan za ki yi ƙarfin hali ki gina gidan wanka a dab da kasuwar Sabon Gari ko kasuwar Kantin Kwari ko wani wuri, ki baiwa wata ƙungiyar da'awa, duk wata a ce za a sami wato kusan 250,000 ko 200,000 kaɗai don aikin da'awa. Yau ina kike da shekarun da zaki samu wannan kuɗin? Kuma gidan wankan za a yi shekara nawa ana cin moriyarsa? Allah ne kawai ya sani, tunda za a riƙa ɗaukan kuɗin kuma ana gyara shi. To waɗannan duk hanyoyi ne na tallafawa da'awa. In an samu ayyukan da'awa ga su burjik, aka samu mai da'awa ya cika siffofin, to sai a samu waɗannan ɓangarorin da za su taimaka mai da'awa. To shikenan sai da'awa ta tafi. To a nan gurin kenan an samu da'awa, an samu masu da'awa, an samu kayan aiwatar da da'awa. Abinda ya kamata in faɗa bai kare ba, amma kuma ni ɗin ne ya kamata in tsaya a nan gurin, saboda kamar yadda Imamu Sha'abi ke cewa, idza tala majlisul ilmi falishaytani fihi nasib. Idan majalisin ilimi ya tsawo ya tsawo har ya wuce hankali, to shaidan zai samu rabonsa a ciki.
Ba na so shaidan ya samu rabo cikin abin da muka faɗa. Abin da duk na faɗa, Allah sa mu yi tarayya cikin lada mu duka. Abin da ne daidai, Ubangiji ya ba mu lada, ya ba mu ikon aiki da abin. Abin da ne kuskure, Ubangiji ta Allah shi yafe mun kuskure na. Kuma na yi matuƙar farin ciki da halartar ku daga jihohi daban-daban don wannan aiki. Farin ciki na ya ƙaru ya daɗo, musamman dangane da manyan bakin da suka zo muku, matar mai girma gwamnan jihar Kano da mai girma gwamnan jihar Jigawa, da wakilcin mai girma matar mai girma gwamnan jihar Yobe, da wakilcin matar mai girma gwamnan jihar Kaduna. Dukkan wannan abin da yake nunawa shine ci gaba, wanda ire-iren waɗannan mata a da in ka gansu to wajen biki ne da sheke aya da guda da kari a gaban maroki. Amma alhamdulillah sun zo za su bayar da awanninsu don aikin da'awa da yawa da'awa tunani da ya mata gata. Wallahi a cikin rayuwarku babu wani aiki da za ku yi mafi wannan alkhairi, ko in ce wannan yana cikin mafi mahimmancin aikin da za ku yi a rayuwarku. Duk wanda Allah ya karɓi rayuwarta a irin wannan, inda za a hango mata kabari a yanzu ta gani kafin ta je, to a nuna mata cikin muhimman ayyuka za a nuna mata wannan na ciki. Don haka ku gode wa Allah, ba dabarar ku bace ba, gaman katar ɗin Allah ne yasa kuka samu kanku a irin wannan taro. Kuma ku ci gaba da dagewa wajen halartar irin wannan taro ko mun nisa idan an gayyace ku. Idan ba ku je ba, ku tura wakilci. Kowane irin abu da ya faru na addini, ku yi uwa da makarbiya, ku yi ruwa da tsaki a cikinsa, ku wuce ku zakalkale. Sakamakon hakan shine aljanna, fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ubangiji Allah ya sa mu amfana da irin duk abubuwan da aka riga ka faɗa. Allah kuma ya ba mu ladan gabaki ɗaya. Ya fara da waɗanda suke da ita amma ba su rubuto ba, suke son su daga hannunsu don a ba su damar yin haka. Tambaya ta farko wanda aka ce, assalamu alaikum, ka ce a yi amfani da lokaci kamar na taron biki don yin da'awa. To na ji wasu malamai na cewa yin wa'azi irin wannan
Yake nufi da tarukan biki waɗanda ku aka gayyace ku, ku je wajen ku faɗakar yana da muhimmanci. Kila taron bikin da ake cewa yin wa'azi a wajen bid'a ne shine kaman taron walima ta maza. Ita walima manufarta a taro a ci abinci kowa ya tafi sa. Da haka manzo Allah ya ce aulim walau bishatin, kayi walima ko da ta hanyar yanka akuya ne kadai. Ashe idan mutum zai samu abin da ya fi akuya, to haka aka fi so. Anas dan Malik ya ce a cikin auren da annabi ke yi ba walima da muka ji mun wadatu an samu abinci a cikinta da yawa irin walimar Zainab bintu Jahash. Ya lissafa irin ababen da suka ci a wajen walima. To irin wannan walimar ita ce waɗansu sai suka mayar da ita kawai taron wa'azi. Sai mutum ya ce ya yi aure amma ya kira walima, amma sai a taru a yi ta wa'azi ba a ci komai ba. Sai kai ma wa'azi, kai wa'azi ka gaji, ga kishirwa ga yunwa, sai a baka Coca Cola kuma ba sanyi, kana sha kana kwarewa, gas din yana taso maka, ka rasa inda zaka sai kai kanka. Wannan shine ake bayanin cewa shi asalan taron walima din abin da ake so a ci a sha a more. Shi wa'azi din ribar kafa ne, ba lalle ba ne sai an yi shi. Amma yanzu taro irin na yini da mata suke, ba za ku ce shi kuma bid'a ba ne ba cikin addini dan sun taru. Sai dai abin da za a yi ne zai zama laifi ko ya zama daidai. Idan suka yi taro kawai don taya ta murna, kuma su kaɗai mata a tsakankaninsu, ba namiji da ya zirga-zirga a cikinsu, suka faɗakar ko aka yi maganganu na raha, dama biki ya gaji haka, babu laifi. Amma a gaito ɗan Indo ko Sa'adu Bori ko wani a zo a cashe ana yin hadirin naira, to wannan shine abin da yake haramun ne, almubazzaranci ne, ko bai dace da addinin musulunci ba. Ko a ce akwai cakuɗuwar maza da mata, za a je wato a yi reception ɗin wance a hotel kaza, a hotel kaza, kuma akwai cakuɗuwar maza da mata, wannan kowa ya san haramun ne. Amma abin da nake nufi, an gayyace ku gidan yini sai kuka je, za ki yi amfani da wajen wajen yada da'awa. An gayyace ki dan wance ta haihu, mata sun taru, sai ki je dan ki amfani da taron wajen me? Wajen yada da'awa. Asalan su ba su gayyace ki ma dan ki da'awa, amma ke ce ke ga ya dace ki yi amfani da taron dan yada da'awa. Ni wannan nake magana akan taron da kai dama manufarsa ba addinin aka kira ka zo kai ba, amma kai ka mayar da shi na addinin. Wannan shine abin da wato ainihin nake nufi.
Da fatan mun fuskanci abin da malam ya faɗa. A wannan mai tambayar cewa ta yi, dan Allah malam, muna so a yi mana bayani akan siffar irin tufafin Mai da'awa muke so malam ya gaya mana.
Ƴan mata ne, kila ana nufin mai da'awa mace kenan. Sawa'un mai da'awar namiji ne ko mace ne, kowa abin da ake so ya sa tufafi na kamala. Tufafi na kamala kuma sanannu ne a cikin addinin musulunci. Yanzu a nan inda a ce zan zo muku da harcin da wando, kaina ba hula, ban yi haramun ba, amma babu kamala a ciki. Haka da zan zo daga ni sai jamfa da wando da hula, ban ɗoro babban rigar ba, ba wani haramun da na yi a cikin addini, amma akwai kamala? Babu kamala. To ya kamata namiji ya sa tufafi na kamala, ita ma mace ta sa tufafi na kamala. Tufafin kamala a wajen ya mace kuma shine ta sanya hijabin addinin musulunci, tufafin da za su rufe ko ina a jikinta sai tafin hannu da kewayen fuska, ba inda zai bayyana jikinta sai wannan tufafin da suke dama kuma asalin su ba na kwalliya ba ne, ba yabo ba fallasa, ba kayan ado ba ne ba, ba wani lesi ne na mai tsada ba, ba wata atamfa ce ta garari ba, ba wani yadin shadda ne mai tsada ba, yadi ne tsaka tsakiya. To wannan su ne kaya na kamala, za a iya yin da'awa da su. To wannan shine abin da ya kamata ya mace ta yi, amma kada ta sanya kayan ado ko kayan kwalliya, wannan ba daidai ba ne ba yayin da take aiwatar da da'awa, don hakan ba zai tasiri ba wajen da'awarta. Allah sa mu gane.
To alhamdulillah, wannan kuma cewa suke yi, dan Allah malam, muna roƙon ka da ka gaya mana sunan wanda ya yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mubaya'a sau uku, dan Allah kissa sa muke so.
Wannan mutum shine Salama ibn al-Akwa, Salmatu ibn al-Akwa, shine wanda a Bai'atul Ridwan, wato a wajen sulhul Hudaybiya, lokacin da aka yada cewa kafiran Makka sun kashe Uthman dan Affan, maza Allah ne masa habbai su masa mubaya'a kan cewa sai an shiga Makka ko da ƙarfi ne. To dan kwaɗayinsa na nuna imaninsa da Annabi, ya shiga layi aka yi mubaya'a da shi, ya sake zawowa ya sake bin layi, ya sake dawowa ya sake bin layi har sau uku. Ana ƙirga wannan a cikin falalarsa, Salama ibn al-Akwa.
Masha Allah, wannan kuma ya ce suka yi, Allah ya gabata malam, ina so ko da cikin minti 2 ka jawo hankalin masu da'awa da su yawaita wa'azi game da yadda iyayenmu mata ke fita kusan a tsiraice, domin yanzu ko ina shi ke ci mana tuwo a ƙwarya.
Ayoyi a cikin Alkur'ani mai girma, musamman 'yan mata ake nufi a cikin tambayar. Ayoyi a cikin Alkur'ani, musamman a cikin Suratul Nur da cikin Suratul Ahzab, sun nuna wajabcin ya mace idan za ta fita lallai ta suturce jikinta. Ya macen da ta kai shekarun da namiji na iya mata kallo biyu, kallo na farko na kicibis ba da niyya ba, na biyun kuma na sha'awa. Mace ko takan samu kanta a wannan hali kila tun tana yar shekara 10, 12, 13 zuwa abin da ya sama. To wajibi ne, ba wai lalle sai ta yi aure ba, matuƙar mace mace ce kuma musamman baliga, to wajibi ne ta suturce jikinta. Idan har ta ki suturce jikinta, to ta saɓawa ayoyin da ke cikin Suratul Nur da kuma Suratul Ahzab. A Suratul Nur Ubangiji ta'ala ya ce wa qul lil mu'minati yaghdudna absarahunna wa yahfazna furujahunna zuwa ƙarshen aya. A cikin Suratul Ahzab, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajik wa banatik wa nisa'il mu'minin yudnina alaihinna min jalabibihin. Sannan kuma ya sake cewa wala tabarrajuna tabarrujal jahiliyyatil ula wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasula. Da haka idan mace ta fita ba tare da ta suturce jikinta ba, kamar gashin kanta a waje ko nan zira'in hannunta a waje, ko kuma ta sanya matsatsun kaya da suke suranta jikinta, to ta yi fita ta mata irin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ke fushi da su, irin wanda manzan Allah ya yi ishara zuwa gare su tun kafin su faru. Manzan Allah ya ce akwai nau'in mutane 'yan wuta guda biyu, har ya zuwa yanzu ban gansu ba, yana nufin a lokacin rayuwar shi babu su. Na farko azzaluman mutane wanda suke zaluntar mutane. Na biyu ya ce wani sa'un Kasiyatun ariyat ma'ilatun mumilat ru'usuhunna ka asnimatil bukhtil ma'ila. Wato mata da suke da tufafi amma kuma a tsirara suke, saboda tufafin share-share ne yana nuna jikinsu, ko matsatsu ne yana nuna jikinsu, ko bai rufe duka jikin ba, gashin kai na waje, hannu na waje, kafa duk na waje. To maza Allah ya nuna waɗannan mata yan wuta ne kai tsaye, haka ya ce, dan ya ce sunfani min ahlin nari lam arahuma qattu. Da haka ya kamata su mata su kiyaye, musamman kuma yan mata, kuma wajibin na kan iyayensu ne, tunda su ya kamata su tarbiyance su tun suna ƙanana. Duk wanda ta girma ba ta sanya tufafin kirki, to masu tarbiyyar ta ne suka yi sakaci da tana yarinya ba su saba mata ba. Amma in aka saba mata ko da hijabi irin na wasa tun tana yar shekara 5, har zai zo ya zama hijabin gaske bayan ta girma. Amma in ba a saba mata ba, sai daga baya a ce ana son ta sa, to shine za a yi rikici da ita. Kuma ya kamata su gane cewa bayyana jikinsu da suke wulaƙanta kansu suke yi, domin babu wanda zai ganki ya zanto kin burge shi sai mutumin da yake da ƙarancin addini a cikin mutane. Don haka ya kamata a yi hatara. Allah kiyaye mu.
To masha Allah, alhamdulillah. Wannan kuma sai ta yi, assalamu alaikum. Ya halatta ko mutum ya buɗe wa almajirai makarantar boko ya koyar da su da nufin yin da'awa, ko da yake ba na addini ba ne?
In dai manufar ita ce ba su wannan ilimi na zamani don su hada da ilimin addini su taimakawa al'ummarsu, wannan ita ce manufar, babu laifi. Na ƙayyade da wannan manufar saboda a yanzu Turawa suna da wata dabara da suka shigo da ita. Yaƙin Afghanistan ya koyar da su wani abu, cewa matuƙar ana so a yaƙi musulmi, to kar a raba su da musuluncin gaba ɗaya, amma a sirka musu da wani abin da sun yarda da shi. Shine suke ta maganar tsara karikalam na karatu a ƙasashen musulmi. Za a zo a ce za a shigar da boko. Shi boko ba shine illa ba, dan yaro ya iya karatu da rubutu na Hausa, ya iya mathematics, ya iya English, ya iya social studies, to wannan ba shine rikicin ba. Inda rikicin yake, hakan yayi tasiri wajen kakkaɓe waɗansu subject na musulunci, ko hakan yayi tasiri wajen shi kanshi subject ɗin musuluncin su zaɓi abin da suke so shi za a karantar, a karantar da kaza ban da kaza. Yanzu misali, inda za ka yi karantar da sallah kaɗai da zakka da aikin haji da taimama da alwala, duk Turawan yamma za su iya ba da kuɗi a tanadi syllabus ɗin da za a karantar da wannan. Amma in za ka karantar da tarihin Annabi, dan a ciki akwai siyasa kenan, dan za a koyi siyasar shugabanci wanda ta ci karo da siyasar su ta yanzu, za a koyi siyasa ta tattalin arziki wanda ta ci karo da siyasar ta tattalin arziki ta yanzu, sannan za a koyi gwagwarmaya da neman yanci, tunda a ciki za a ga yaƙin Badar da Uhud da Ahzab da sauran wurare. To wannan ba za su yarda da wannan ba, kuma wannan suke yaƙa a cikin syllabus ɗinmu na karatu. Amma ba sa yaƙar taimama, ba sa yaƙar alwala, ba sa yaƙar wankan janaba, duk ba sa faɗa da wannan. Sannan za su iya yaƙar matsalar rabon gado, don suna ganin a nan gurin ya ci karo da mahangar su, irin kallon da suke wa ya mace ya sha bamban da irin kallo da ake mata a tabarau ɗin musulunci. To a nan gurin za su iya shigo mana da wannan, kuma har su ce za su taimaka wa makarantun namu ko za su ba da malamai. To in dai za a tsaya akan manufar ta a iya karatu da rubutu, a iya boko ɗin kaɗai, wannan ba laifi ba ne. Amma kada a fake da guzuma a harbi karsana, ya kasance sun fake da wannan amma su kawo mana cikas a cikin curriculum ɗinmu na karantar da addini, su shigar da abin da bai kamata ba, su gurɓata mana tarihin musulunci, su zare mana Annabi da Abubakar da Umar da Usman da Ali a matsayin jarumai, su kawo mana mutanensu na ƙasashensu wanda suka kawo wani theory a cikin ilimin boko a matsayin shine jarumin da duniya ya kamata ta yi alfahari da shi. Ina ga wannan shine abin da ya kamata mu zama wayayyu a kai, kuma mu yi wa kanmu wannan shi ma yake da tasiri. Kamar yanzu din a ce kun samu dama kun buɗe makarantu na addini din ga ilimin boko a ciki, ko kuma makarantu na boko ga ilimin addini a ciki. Don haka na kawo shi a matsayin ɗaya daga cikin hanyoyin yaɗa da'awa. Ku za ku tsara syllabus ɗin, ku samu ƙwararru cikin malaman addini, ku samu gogaggun educationist a cikin masana boko, a tsara syllabus ɗin don ya dace da culture ɗinmu, ya dace da environment ɗinmu, ya dace da addininmu. Kar ya zanto wani ne daga waje zai sa mana hannu a cikin tsarin abin da ya shafi harkar yaɗa iliminmu, don wannan zai iya rusa mana al'ummar mu gaba ɗaya. Allah ya taimaka mana.
To alhamdulillah. A wannan kuma ta yi, malam, dan Allah menene Matsayin wa'azi a gidan rasuwa, ko akwai hukunci? Matsayin wa'azi a gidan rasuwa.
Shi taro da ake yi na zaman makoki irin na kwana 3 ko kwana 7 don karɓar ta'aziyya, shi kan shi taron ba addini ne koyar da shi ba, al'ada ce da muka gada a nan ƙasar mu a wajen iyaye da kakanni. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa mata uku daga cikin matayensa sun riga mutuwa, sun riga shi mutuwa. Daga cikin su akwai Nana Khadija kamar yadda kuka sani, akwai Zainab bintu Khuzaima da kuma wata na manta kowace ce, amma dai guda uku duk sun riga shi rasuwa. Ya'ya bakwai da yake da su kuwa shida duk sun riga shi mutuwa. Ɗaya ce ya riga mutuwa, ita ce Fatima. Kun ga kenan an yi masa rasuwa. Rasuwar 'ya'ya shida ga rasuwar mata nawa? Uku. Sahabbai kuwa adadin na da yawa waɗanda suka riga Annabi sallallahu alaihi wasallam rasuwa, musamman sahabban Ahlul Baiti irin su Ja'far ibn Abi Talib, gashi sahabi gashi kuma yana cikin Ahlul Bait, ga irin su Sayyidina Hamza da sauransu. Inda za a zauna a zaman makoki da ya kamata Annabi ya zauna wa ɗaya daga cikin wannan da muka lissafa. Amma ba wani lissafi da muka gani a tarihi wanda ya nuna Annabi ya zauna dan mutuwar ɗansa ko dan mutuwar matansa ko dan mutuwar wani makusancinsa wajen ya karɓi ta'aziyya. Da haka dai al'ada ce tamu ta ƙasar Hausa, kuma tunda ana yin ta da wahala ka iya rushe ta gaba ɗaya lokaci guda, sai dai ka iya rage abin da ake ciki. Inda take da haɗari shine duk abu na al'ada tunda ba addini ya nuna yadda za a yi shi ba, mutane sukan faɗaɗa shi ko su tsuke shi ko su aro wani abu su ƙara a ciki. A yanzu zaman makoki yadda iyayenmu da kakanninmu suke a da ba haka ake yin sa ba yanzu. Yanzu zaman makoki wajen nuna alfaharin kaya ne da riga da zane da kan waya. Kan wayar wance ya fi na wance tsada galibi shine, ko da wajen maza ɗin wajen yi da mutane ne. Wani ma yakan je zaman makoki don kulla connection na rayuwa. Gwamna zai zo wajen, kwamishina wani zai zo, darakta zai zo, shi ma bari je.